أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu wannan lokaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu ya Ubangiji ka ba mu ikon gyarawa kuma ka yafe mana wanda muka yi. Ka nuna mana gaskiya a duk inda take ya Ubangiji, ka ba mu ikon binta. Ka nuna mana ƙarya a duk inda take ya Ubangiji, ka ba mu ikon guje mata. Ƴan uwa masu albarka, kamar yadda kuka gani sanarwa ya gabata dangane da wannan karatu, sai dai an ɗan ƙara samun tseko na lokaci. Na zo ba bisa lokacin da na sanar ba, na haka ku yi haƙuri ƴan uwa. Ba daga ni ba ne, uzuri ne. To a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda kuka ga na rubuta topic shine Baffa Hotoro ya tuhumci Malam Ja'far da Malam Albani da Boko Haramun ba a manhajin sunna ba, ba ma a manhajin musulunci ma ya tuhumce su ba. Wannan tuhumar tasa ba tuhuma bace wacce aka yi ta akan manhajin sunna, ba tuhuma bace wacce aka yi ta akan manhajin musulunci da adalci. Wanda wannan shine abin da muke ta nuna Baffa Hotoro ya toshe kunnensa ya ƙi ya gane, ya doɗe ƙwaƙwalwarsa ya ƙi ya fahimta. Wallahi daga sanda yake magana raina shi nake ƙara yi, sai in ga ashe da na ajiye shi a wani waje kuskure ma na yi. Duk da yake wajen da na ajiye shi ba waje ne na nagarta ba, kuma ba waje ne wanda ya kamata a ajiye mutum da ya san abin da yake ba, amma sai in ga duk da hakan na yi kuskure a sashi wannan wajen. Kamar yadda zan ɗan yi ta'aliki ko in ɗan yi sharhi kan wannan zaman nawa, saboda akwai abin da yake cewa, wanda yana da kyau in ɗan yi sharhi akan wannan magana tasa na cewa ana dawo da abin da ya wuce. To alal haƙiƙa yana kawo wannan maganar don ya wawaitar da hankalin al'umma, amma in na yi bayanin nan za ku ga ba abin da ya wuce ba ne, har yanzu shi ake yi. Ai mutum idan yayi abu ya ɗauke shi a matsayin kuskure, ya fito ya bayyana kuskurensa, to sai a ce eh, wancan wanda ya kuskure ne, ya kuma bayyana kuskurensa ya janye. Da haka ba daidai ba ne a ƙara dawo da wannan abin gaskiya, ba daidai ba ne kuma ba adalci ba ne. Amma fa shi har yanzu Baffa Hotoro yana kan abebaɗan da ya faɗi, kuma bai taɓa zuwa ya janye su ba. Sa'annan kuma manhajin da ya bi na tuhumar su Malam Albani da Malam Ja'afar da Boko Haramun har yanzu fa yana kansa, jaddada shi ma yake yi. To kaga ai ba a wuce wajen ba, har yanzu a wajen yake. Inda a ce da kai a baya sai ka fito ka ce eh, tuhumar su da na yi na yi ne a bisa kuskure, da haka a gafarce ni. Kowa ya sani yadda kai i'lani na tuhumar su aka kai i'lani na barranta kanka da abin da kai, amma ba kai ba. Sannan kuma manhajin da ka bi ka tuhumce su shi dai kake ƙara bi cikin zantukanka kuma. Ai kaga har yanzu kana wajen, ai abin bai wuce ba. Shine manhaji na zalunci, manhaji na rashin adalci.
Manhaji na lazimtawa khasmu abin da kai ya zo ƙwaƙwalwarka ka manna masa, bai faɗi ba ka ce shi ya faɗi. Manhaji kuma na rashin tarbiyya, shi dai ka ba a can, shi yanzu kake bi. Shi yasa ai bai wuce ba. Eh, ai bai wuce ba. Har yanzu kana kai, kuma kayi bayanin kana kai da kanka. Zan danna ka a karatunka ne wanda kai ko shekaran jiya ne ko jiya, zan danna ka, kana kai har yanzu abin da kai. Shi yasa ai bai wuce ba. Kuma kamar yadda na faɗi, mu ɗalibai ne na ilimi, mukan gane tasarrufat na mutum. Yanzu kawai kana yaudara ahli sunna ne da sassaki jiki da kai, amma wannan abin har yanzu yana tare da kai. Inda za ka samu dama, to nan gaba za ka yi fiye da wanda kai a da. Wanda kawai shine fahimtar mu. Shi yasa har yanzu yana kan wannan manhaji. Zan danna shi kuma zai yi bayani, sa'an nan sai in warware abin da ya faɗi a ilimance. Har yanzu muna maimaitawa, mu ahli sunna, malamanmu sun koyar da mu adalci. Su ma adalci tarbiyya ce wacce Allah ya sa ta cikin addinin musulunci. Gaba ko ƙiyayya baya hana kai wa mai shi adalci, saboda adalcin nan umarnin Allah ne. Wannan kuma wani abu ne wanda ya haɗa ka kai da shi personal daban. Shi yasa manhajin ahli sunna shine adalci, kuma haka duk annabawan da Allah ya aiko manhajin su adalci, babu zalunci. Kuma sunna bata koyar da zalunci ba, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, yake faɗi a cikin Aljawabu Sahih liman baddala dinal masih, yake cewa walamma kana atba'ul anbiya'i hum ahlul ilmi wal adli, kana kalamu ahlil islam was sunnati ma'al kuffari wa ahlil bid'i bil ilmi wal adli la bizanni wa ma tahwa al anfus. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ke cewa walamma kana atba'ul anbiya'i, ya ce yayin da mabiya annabawa suka zamanto hum ahlul ilmi wal adli, su din ma'abota ilimi ne da adalci. Kaga akwai ilimi akwai adalci, haka mabiya annabawa suke. Sai ya ce kana kalamu ahlul Islami was sunnati ma'al kuffari wa ahlul bid'i bil ilmi wal adli. Yace sai zancen ma'abota musulunci da sunna tare da kafirai fa, tare da 'yan bid'a, ya zamanto suna yin sa ne da ilimi da kuma adalci, ba sa zalunci. Sai ce labi zanni, ba wai da zato suke yi ba, wa ma tahawala anfusu, ko kuma da san zuciya, ba da wannan suke ba. Haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗi. Haka ya sake faɗin wata magana cikin Majmu'ul Fatawa, inda ke cewa wal kalamu fi nasi yajibu an yakuna bi ilmin wa adlin la bi jahlin wa zulmin ka hali ahli bid'i. Nan ma Ibn Taymiyyah ya ce wal kalamu fi nasi, ya ce magana game da mutane, zaka yi magana akan wani, zaka yi magana akan waɗansu, ya ce yajibu, yana wajaba wannan maganar an yakuna, ya kasance bi ilmin, da ilimi ne. Kada ka zo ka yi baka ji ba, ka zo ka ɗora hukunci akai, ba a haka, saboda alhukumu ala shay'i far'un an tasawwurihi. Dole ne in ma baka gane ba, ko baka sani ba, ko baka fahimta ba, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamu. Saboda za a yi magana ne game da wani. Yace yana wajaba a yi da ilimi da adalci. Yace yajibu an yakuna bi ilmin wa adlin. Dole ne kai magana game da mutane da ilimi da kuma adalci. Yace la bi jahalin, ba da jahilci ba, wa zulmin, hakan nan ba da zalunci ba. Sai ya ce ka hali ahlil bida'i, Kamar yadda halin 'yan bida'a yake, shine su yi magana game da mutum da zalunci da sharri da ƙage da ƙaƙabawa, wanda halayya ne na 'yan bida'a. To haka na ce, hatta tuhuman Malam Ja'afar da kai ba akan manhajin sunna ka tuhumce shi ba, kuma abin bai wuce ba, baka tuba ba, har yanzu ka ma maimaita jiya, kuma maimaitawan ma da kai, wallahi sai na raina ma tunaninka, wallahi wallahi na raina tunaninka maimaitawan da kai. Kuma zan haska ga duk mai hankali zai san cewa to lokacin da kake faɗin abin nan, anya ko kana istihdarin me kake cewa? Alamu sun nuna baka san abin da kake cewa ba, dan ka daɓa kanka wuƙa. Wallahi da ma baka yi ma magana ba, da asirinka ya rufu, amma da kai ɗin ka tona wa kanka asiri, sai kuma gashi kana maimaitawa, kana nuna kana kan abin da kai musu na tuhumar su da Boko Haramu. Abin takaici. To wannan hali ne na 'yan bida'a. Haka kuma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a wani wajen dai cikin Majmu'ul Fatawa ya ƙara maimaitawa, ya ƙara faɗi, yace innal adla wajibun li kulli ahadin ala kulli ahadin fi kulli halin, wa zulma muharramun mutlaqan la yubahu bi halin. Yace lallai adalci wajibi ne ga kowa, ni ɗinnan wajibi ne in yi adalci ga kowa, kuma kafiri ne, ɗan bida'a ne, musulmi ne, ahli sunna ne, wajibin li kulli ahadin, wajibi ne ni ne adalci ala kulli ahadin, akan kowane ne dole ne adalci, kan ɗan bida'a ne dole ne adalci, kan kafiri ne dole ne adalci. Haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yace. Kuma adalcin nan fi kulli halin, cikin dukkanin wani yanayi. Kada dan me shi ina da wani kiyayya da shi na ƙi masa adalci, kada dan ina da damuwa da me shi na ƙi masa adalci. A'a, fi kulli halin. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ke addu'a, yana roƙon Allah, as'aluka kalimatal haqqi fil ghadabi war rida, as'aluka kalimatal haqqi fil ghadabi war rida. Haka manzo Allah yake wannan addu'ar. Allah, ina roƙonka kalma ta gaskiya cikin fushi ko cikin yarda, saboda haramun ne kana cikin fushi ka zo kai wa mai shi rashin adalci, haramun ne kana cikin yadda sannan kai wa mai shi rashin adalci. A'a, kowane yanayi ne. Shi yasa Ibn Taymiyyah ke cewa innal adla wajibun li kulli ahadin ala kulli ahadin fi kulli halin. Yace wa zulma, hakan nan zalunci, muharramun, abin haramtawa ne, haramun ne mutlaqan, kai tsaye, a ko'ina, a kowane ɓangare an haramta zalunci. Yace la yubahu bi halin, babu wani yanayi da ake halatta wannan zalunci, ba wani yanayi. To shi yasa zan danna ka ka faɗi, kuma kamar yana na faɗi, wallahi ban yi zaton za ka maimaita wannan maganar ba akan su Malam Ja'afar, kuma na kawo shi ne saboda har yanzu manhajinka ne kana kai wannan zaluncin da rashin adalci da shi kake raddi. Tsaya in danna ka ka faɗi, sannan sai in bi ka ɗaya bayan ɗaya na haska wa al'umma irin wautar da kai a ciki.
Mu dasa bom in ya kama, za mu shige, ba za a yi raddin su ba. Maganganun Malam Ja'far Mahmud Adam, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, waɗanda waɗannan maganganu sun ba da gudunmowa a lokacin da su Muhammad Yusuf suke ƙoƙarin ƙirƙirar Boko Haram. A nan gefe guda kuma malaman da ake nunawa suna yin maganganun da suke dacewa da abin da Muhammad Yusuf yake karantar da su. Malam Ja'far yana cewa za mu harba bindiga da alburushi, mu dasa bom in ya kama, za mu shige gaba mu ja zugar, ko ta waye ko ta kife ko ta wane ne, komai ya ta fanjama fanjam, za mu kaza. Yana maganganun da a wannan lokacin gudunmowa ne ga aikin da shi Muhammad Yusuf yake can yake yi a ƙarƙashin ƙasa. Malam Yusuf ya sani, Malam Ja'far ya sani ko ke can yake yi a ƙarƙashin ta fanjama fanjam.
Za mu kaza. Yana maganganun da a wannan lokacin gudunmowa ne ga aikin da shi ko Muhammad Yusuf yake can yake yi a ƙarƙashin ƙasa. Malam Yusuf ya sani, Malam Jafar ya sani ko bai sani ba, irin waɗannan hudubobi da ya dinga yi na za mu harba bindiga da alburushi, kowa ya sai bindiga, irin waɗannan maganganu da ya yi a wancan lokacin sun ba da gudunmowa ga wancan yunƙuri shi kuma na Muhammad Yusuf a Maiduguri. Haka nan Malam Albani Zaria, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, shi ma kusan sau uku yana cewa zai yi kuwar jihadi, za a fito, za a ɗau makamai, za a maimaita jihadin ɗan Fodiyo. Ya faɗi wannan maganar ya tafi a ƙirga, har date yake bayarwa. To kaga duk wannan shi kuma can Muhammad Yusuf yana karantar da su a fito a yaƙi, a fito a yaƙi gwamnatin Najeriya. Su kuma Malam Ja'far da Malam Albani ba su ankara ba suna waɗannan maganganun, ba su tashi ankara ba sai daga ƙarshe bayan su Muhammad Yusuf ɗin sun ɗau makamai sun fara yaƙin, sai suka ankara suka gane haɗarin abin, sannan suka kama raddi ga wato Boko Haram da waɗannan maganganu na shi Muhammad Yusuf. To kaga waɗancan maganganun nasu laifi ne mu ɗauko su mu yi musu addu'a, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, mu kuma ce waɗannan maganganun ba daidai ba ne? Wai shi yana
To, abin da yasa ƴan uwa wato kuka ga na danna shi kuma na sa shi ana kallon sa, abin da yasa kuka ga na danna shi kuma na sa shi ana kallon sa saboda jama'a su san cewa wannan bayanin sabo ne. Saboda jama'a su gane wannan bayanin da yake yi sabo ne, ba tsoho ba ne. Sabo ne, duk kuma wanda ya bibiye shi jiya ne, ina jin duk wanda ya bibiye shi jiya ya san wa'annan kayan yasa. Duk wanda ya bibiye shi jiya ya san wa'annan kayan yasa da su kuma yayi wannan bayanin, shi yasa na haska. Za mu bibiyi bayanin nasa ɗaya bayan ɗaya, za mu ba shi amsa. Amma akwai wata maganarsa ta daɗin wanda yanzu zan danna ta, ku ji abin da yake faɗi, sannan sai in sa wancan kuma da na fara sawa sai in yi sharhi a kai.
Kaso na farko ya gabata.
Ina zuwa da Allah, ku ɗan yi haƙuri ƴan uwa. Ina so ne na fara sa wannan ɗin. Wannan ɗin nake so na sa.
Waɗannan malamai guda biyu su ne malaman da suka haifar da aƙida ta Boko Haram a arewacin Najeriya. Wannan ita ce maganar da muka faɗa a wancan lokaci, kuma ita muke maimaitawa a yanzu haka, kuma a kanta muke. Domin ita ce gaskiyar da duk wanda bai karɓe ta ba to babu shakka bai karɓi gaskiya ba. To wannan magana da muka faɗa, ya ƴan uwa musulmi, magana ce da muka gina ta bisa ga dalilai. Magana waɗannan malamai guda biyu su ne malaman da suka haifar da aƙida ta Boko Haram a arewacin Najeriya. Wannan ita ce maganar da muka faɗa a wancan lokaci, kuma ita muke maimaitawa a yanzu haka, kuma a kanta muke. Domin ita ce gaskiyar da duk wanda bai karɓe ta ba to babu shakka bai karɓi gaskiya ba. To wannan magana da muka faɗa, ya ƴan uwa musulmi, magana ce da muka gina ta bisa ga dalilai. Magana.
To, wato wannan bayanin da yayi ne bayan ya gama tuhumar su da Boko Haramun, ina jin ko ƴan uwa ne ko kaka akai, aka ɗan nabbahar da shi akai koya akai, Allahu a'lam. Ya fito yake ƙara maimaitawa shi yana kan matsayarsa, saboda magana ce wacce ya gina ta akan dalilai da hujjoji. Sa'annan kuma jiya ma ya ƙara tabbatarwa da yana kan wannan abin. To kaga a ce abu ya wuce, to shine ka tuba ka janye, sai in wani ya ƙara maimaita shi sai a ce kai wannan baya son zaman lafiya, baya son zaman lafiya. Amma kana kallo na da kashi har yanzu a tattare da ni, kuma sai ka ce ne shiru, wato mu haɗa baki kenan. Wannan ba haɗin kai ba kenan, haɗin baki. Amma a'a, abin da ka faɗi kana kai ko ka janye, daidai kai ko kuskure kai. In ka ce kuskure kai ka janye shi, to maimaita shi munafunci ne, maimaita shi ta da zaune tsaye ne.
Maimaita shi annamimanci ne, haɗa waje ne. Amma ka faɗi abu, sannan hanyar da ka bi na faɗan wannan abin ita kake ƙara bi a yanzu. Sa'annan kuma ka fito ka ƙara yin bayani fa da cewa kai ɗin fa kana kan wancan abu har yanzu. Kuma sannan wai ka ce in aka ƙara maimaitawa wai an yi munafunci, wai an so a haɗa fitina, bayan kuma kai baka janye abin da kai ba, bayan kuma kana ƙara bin hanyar, bayan ka ƙara maimaitawa. Yasa in zaka faɗi haka ne dan ka wawaitar da mabiya, to irin su wannan yaron mai cewa dan Allah dan annabi ɗin nan, yaron nan da yake cewa dan Allah dan annabi, wanda kake ce masa malam, wanda yake kiran ka in kana yi, irin su dai zaka wawaitar da hankalinsu. Amma masu hankali, masu ilimi da suka san ya kamata, suka san abin da suke, suna kallon ka tsirara. Yasa cewa an dawo da abu ko dan a tada waje ko dan a yi kaza, nan kowa ya ji ya san cewa ba shi da mashiga cikin abin da ake tattaunawa. Amma irin wayancan masu dan Allah dan annabi, ta wani malami da muka yi magana da shi, na nace masa tsayin turo ma da bidiyon ɗalibin Baffa Hotoro mai cewa dan Allah dan annabi, sai wannan malami ya ce wannan ai yaron nan sabon tuba kenan. Sabon tuba kenan. Haka ake ce, ai ya ce wannan sabon tuba ne. To yanzu dan Allah irin wayannan ne za su wakilci sunna? Ƴan tasha, ƴan tasha, jahilai, wayanda ba su ma san ma inda ma aka dosa ba, ba su ma fahimci sunna ba, ba su san sunna ba. Mai shi yana dan Allah dan annabi, kai ka zata sabiqul lisani ne, ashe ɗabi'atan haka yake. To irin su ne ɗaliban irin wayannan dai ka wawaitar da hankalin su, tunda ba cikakken hankali ne da su ba. Amma mai ilimi ya san ba mu dawo da abin da ya wuce ba, dan bai wuce ba. Kuma zan danna ka manhajin kuma da ka bi gurin yi musu sharri, shi dai kake bi. Tsaya in bi ka gaba gaba ka ga in warware ka. Ku ɗan yi haƙuri da Allah, tsaya in sa muku shi. Ku ɗan yi haƙuri in sa muku shi, gaba gaba zan warware ka. Gaba gaba zan warware ka, tsaya in danna ka ka faɗi.
Ba za a yi raddin su ba. Maganganun Malam Ja'far Mahmud Adam, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Waɗanda waɗannan maganganu sun ba da gudunmowa a lokacin da su Muhammad Yusuf suke ƙoƙarin ƙirƙirar Boko Haram. A nan gefe guda kuma malaman da ake nunawa suna yin maganganun da suke dacewa da abin da Muhammad Yusuf yake karantar da su. Malam Ja'far yana cewa za mu harba bindiga da alburushi mu dasa bom in ya kama, za mu shige gaba mu ja zugar, ko ta waye ko ta kife ko ta wane ne, komai ya ta fanjama fanjam, za mu kaza. Yana maganganun da a wannan lokacin gudunmowa ne ga aikin da shi kuma Muhammad Yusuf yake can yake yi a ƙarƙashin ƙasa. Malam Yusuf ya sani, Malam Ja'far ya sani ko bai sani ba, irin waɗannan hudubobi da ya dinga yi na za mu harba bindiga da alburushi, kowa ya sai bindiga. Irin waɗannan maganganu da ya yi a wancan lokacin sun ba da gudunmowa ga wancan yunƙuri shi kuma na Muhammad Yusuf a Maiduguri. Haka nan shi Malam Albani Zaria, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, shi ma kusan sau uku yana cewa zai yi kuwar jihadi. Za a fito, za a ɗau makamai, za a maimaita jihadin ɗan Fodiyo. Ya faɗi wannan maganar ya tafi a ƙirga, har date yake bayarwa. To kaga duk wannan shi kuma shi Muhammad Yusuf yana karantar da su a fito a yaƙi, a fito a yaƙi gwamnatin Najeriya. Su kuma Malam Ja'far da Malam Albani ba su ankara ba suna waɗannan maganganun. Ba su tashi ankara ba sai daga ƙarshe, bayan su Muhammad Yusuf ɗin sun ɗau makamai sun fara yaƙin, sai suka ankara suka gane haɗarin abin, sannan suka kama raddi ga wato Boko Haram da waɗannan maganganu na shi Muhammad Yusuf.
To, wato kaga yanda na ce ma manhajin ku zalunci, gashi da kanka in mun sallama ma tasliman jadaliyan cewa wannan abu da suka yi yayi kaza, yayi tasiri, yayi kaza, duk in mun sallama ma, gashi da kanka kana faɗi ba su ankara ba sai da wancan Muhammad Yusuf ya fara kaza. To kaga dai ka tabbatar musu da sun ankara, Kenan sun gyara wancan kuskure nasu. Da bakinka fa kake cewa haka, da bakinka gashi ka tabbatar musu da sun ankara kuma sun yi raddi ga 'yan Boko Haramun ɗin. Amma duk da sun ankara, wannan bai hana ka ka tuhumce su da Boko Haramun ba, saboda manhajinka manhaji ne na 'yan bida'a, ba adalci a ciki. Duk da sun ankara ɗin da ka faɗi kuma sun yi raddi ga 'yan Boko Haramun ɗin, saboda manhajinka ba manhajin sunna ba ne, amma ba ka yi musu uzuri ba, sai kuma ka tuhumce su da duk fa da sun gyara fa, sai ka tuhumce su da Boko Haramun. Dan Allah, yanzu wannan manhajin sunna ne, manhajin musulunci ne? Dan Allah, mutum yana da abubuwa guda biyu, akwai na farko akwai na ƙarshe. Kana faɗi cewa na ƙarshen gyarawa ya yi, amma sai ka ƙi kai masa mu'amala da gyaran da yi daga ƙarshe, sai ka koma ka ɗauko na baya ka ce da shi za ka yi masa alƙalanci. Yanzu dan Allah, wannan aikin hankali ne, aikin musulunci ne, aikin karatu kenan? Dan Allah, wannan tasliman jadliyan, in mun sallama ma bisa abin da kake iddi'a'i ma, in mun sallama ma gashi kana faɗi sun ankara, gashi kana faɗi sun gyara, gashi da bakinka kake faɗi, amma da ka tashi musu mu'amala baka mu'amalance su da gyaran da suka yi na ƙarshe ba, sai ka mu'amalance su da wanda kake cewa sun yi da farko. Yanzu wannan manhajin sunna ne? Dan Allah, da bakinka kake faɗi, wallahi na raina tunaninka, da bakinka. Kaga magana ta dai har yanzu tana nan, har yanzu magana ta tana nan, har yanzu wannan manhajin shine manhajinku, shi kuke kai a jiya, haka a yau ma shi kuke kai. Ba mu sani ba ko gobe za ku iya zamantowa a kansa, amma dai shi dai kuke kai. Ba mu sani ba ko gobe, dan ba mu san gaibu ba. Amma wannan manhajin na zalunci da rashin adalci da yi wa mutum mu'amala irin mu'amala 'yan bida'a da sunan sunna, shi kai wa su Malam Albani da Malam Ja'afar, kuma shi kake ci gaba da maimaitawa. To wannan ne muke gaya ma ba manhajin sunna ba ne. Manhajin sunna adalci. Yanzu dan Allah, yaya mutum da bakinka kace ya ankara, kace yayi raddi, amma da ka tashi masa mu'amala sai ka tuhumce shi da abun farko? Dan Allah, wannan adalci ne? Dan Allah, wannan adalci ne? Dan Allah, wannan daidai ne? Kuma kake maimaitawa a jiya. Ƙarasa yin bayani kowa ya ji.
Har date yake bayarwa. To kaga duk wannan, shi kuma can Muhammad Yusuf yana karantar da su a fito a yaƙi, a fito a yaƙi gwamnatin Najeriya. Su kuma Malam Ja'far da Malam Albani ba su ankara ba suna waɗannan maganganun. Ba su tashi ankara ba sai daga ƙarshe, bayan su Muhammad Yusuf ɗin sun ɗau makamai sun fara yaƙin, sai suka ankara, suka gane haɗarin abin, sannan suka kama raddi ga wato Boko Haram da waɗannan maganganu na shi Muhammad Yusuf. To kaga waɗancan maganganun nasu laifi ne mu ɗauko su mu yi musu addu'a, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, mu kuma ce waɗannan maganganun ba daidai ba ne? Wai shi yana
Kun ji ko? Wato laifi ne su ɗauko su wa'ancan da na farko ɗin wanda suka gyara ɗin da yanda yake faɗi, laifi ne su ɗauko su su ce ba daidai ba ne yanda dai yake faɗi, amma ba haka ai suka yi ba. Ka faɗi ka ce laifi ne mu tuhumce su da Boko Haramun kamar yanda zan danna ka yanzu.
Waɗannan malamai guda biyu su ne malaman da suka haifar da aƙida ta Boko Haram a arewacin Najeriya. Wannan ita ce maganar da muka faɗa a wancan lokaci, kuma ita muke maimaitawa a yanzu haka.
Yanzu dan Allah, wato shi Muhammad Yusuf ɗin ma ya cire shi, ya ajiye shi a gefe. Ya cire ma shugaban 'yan Boko Haramun ɗin ya ajiye shi a gefe. Wayannan malaman guda biyu su ya laƙanawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Duk da fa ya faɗi fa da bakinsa cewa sun ankara, sun yi raddi ga Boko Haramun ɗin, duk da fa ya faɗi fa ya ce daga ƙarshe.
Amma da ya tashi musu mu'amala sai ya ɗauko na farkon ba na ƙarshen ba. Sai kuma yake cewa su ne ma suka assasa. Shugaban 'yan Boko Haramun ɗin ya ajiye shi a gefe, ya kuma laƙana musu, duk da ya ce fa daga ƙarshe sun ankara, sun yi raddi, sun gyara. Dan Allah wannan ba zalunci ba ne? Jiya jiyan nan ka gama wannan bayanin. Mutum yana da zantuka guda biyu, akwai wanda ya yi ka faɗi da bakinka da farko, sa'annan ya zo ya yi wani daga ƙarshe, sa'annan ka ban na ƙarshen, sa'annan ka koma ka ɗauko na farkon, sannan ka tuhumce shi da shi. Wannan fa manhajinku ne fa rashin adalci, kuma manhajin 'yan bida'a ne. Ai ko a ce cikin shari'a akwai abin da malama suke cewa annasikh da almansukh, wanda annasikh shine wannan khitab ɗin da ya zo daga ƙarshe na ɗauke hukunci na shari'a wanda yake ya gabata, sai wani ya zo daga baya, shine annasikh ɗin na ƙarshen kenan. To idan aka tashi aiki, za a yi aiki da shi wannan wanda ya zo daga baya ɗin ne. Wancan na farko sai a ɗauke shi shine almansukh, yanzu an shafe shi, ba da shi za a yi aiki ba, ba shi za a tabbatar ba. Kamar yadda kake faɗi, Malam Ja'far in mun sallama ma yayi kaza da farko, Malam Albani yayi kaza da farko in mun sallama ma, sannan daga baya kake faɗi cewa sun ankara, kace sun yi raddi, amma saboda zalunci, saboda ba akan manhajin ahli sunna kake raddin ba, sai ka kyala wannan na ƙarshen, sai ka ɗauko na farkon, sannan ka tuhumce su da su suka assasa Boko Haramun ɗin ma, shugaban ma na Boko Haramun ka ajiye shi a gefe, duk da sun masa raddi ka faɗi. In ma mun sallama ma tasliman jadaliyan fa, ina gaya ma wannan. To wannan ne muke ce ma ba manhajin ahli sunna kake hawa kai raddi ba, manhaji ne na 'yan bid'a kake hawowa. Dan duk mai hankali ya san wannan abin da kai babu ƙanshin sunna a ciki, babu ƙanshin adalci a ciki. Kawai tsantsatsagwaran zalunci ne. Allah yana cewa wa iza qultum fa'dilu, idan za ku faɗi ku yi adalci. Mutum yayi magana bi da bakinka, akwai ta farko akwai ta ƙarshe, sa'annan ka bar ta ƙarshe ɗin, sannan ka ɗauko ta farko, sannan ka laƙana masa ka ce shi ne ma wanda ya assasa, shi ne ma mu'assis, ka bar shi Muhammad Yusuf ɗin. To wannan muke gaya ma manhajin da kake kai manhaji ne na 'yan bid'a, manhaji ne na zalunci. Shi kuma ahli sunna abin da aka san shi shine adali ne. Wallahi ba wanda ya kai ahli sunna adalci, wallahi. Ba za ka tabbatar da wannan ba sai kana karanta littattafan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Wallahi wallahi ba wanda ya kai ahli sunna adalci. Mutum zai yi kafirci, amma kafircin da ya baya hanawa a yi masa adalci. Mutum zai zo da bid'a, amma bid'ar da ya zo da ita baya hana su masa adalci. Manhajin sunna kenan, manhajin sunna kenan. Amma wannan manhaji manhajin yan bid'a ne. Kuma magana ka ta jiya ta nuna har yanzu kana kan tuhumar da kai wasu Malam Ja'far da Boko Haramun har yanzu. Shi yasa nace na raina wayanka, wallahi ban zaci cewa zaka biye min nan har ka ringa sharhi ka fito da abin da ke zuciyarka, wallahi ban yi zato ba wallahi. To kun ji jama'a fa, Allah ya kyauta, kun ji jama'a. Da haka zan sa number, Allah ya kyauta. Tsaya in kiran wani wanda shi ya kira na yace ai kana shiri. Tsaya mu gani, uwa na ga kiransa, tsaya in kiransa in ce masa to kai ma ya kiran ka, na san dai da wuya dai ka zo. Na san dai da wuya ka zo, amma tsaya mu gani. Na san dai da wuya ka zo, tsaya in yi kiransa in ce shi ya kiranka. Na san da wuya ka zo saboda wallahi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Afwan ƴan uwa, zan sa number waya kenan sai aka samu matsala. Da haka zan sa number waya, kira kawai zan ɗauka. Duk bayanin da zan yi na yi, kawai sai dai ba da fage. Duk bayanin da zan yi na yi. Wato har yanzu abin da muke nunawa kenan. Mutuƙar muka bar wa'annan suna hawa kan wani manhaji da sunan raddi, to ɓarnar da za su haifar mana a tafiyar sunna ba ƙaramar ɓarna ba ce. Kaga yanzu da bakinsa yana faɗi da Malam Ja'far da Malam Albani, ya ce wai ba su ankara ba sai daga ƙarshe suka zo suka yi raddi suka gyara, amma da ya tashi tuhumtar su sai ya tuhume su da abin farko, kuma jiyan nan yake maimaitawa. Shine nace in kaga an ce ko dawo da abin da ya wuce, to ka tuba, ka janye, ka gyara. Yawa, to sai a ce in aka dawo da na baya da ya wuce, to sai a ce wannan munafunci ne, wannan tada waje ne. Oh, kana so kenan mu tafi da kai da kashi a wannan ɗinka kenan ko? A'a, ba a haka mu da mu. Ba ma munafunci mu. Ba ma munafunci. Ba ma munafunci mu. Ba ma munafunci. Ni nan yanda ka ganni haka nake. Ba na ɓoye ra'ayina wallahi. Duk wanda ya san ni kuma ya san ni. Duk dai da yake ku bayyana ra'ayin shi kuka akasa kuka mai da shi shine munafunci. Kuma kuna yin wannan salon ne saboda ku hana al'umma magana. Sai ku kauce. Idan me shi ya haska ku sai ku ce munafiki ne. Wato kun mayar da bayyana abin shine munafuncin, wanda kuma a haƙiƙa ba haka ba ne. Shirin da abin a rai da abin a zuciya da kuskus ta ƙasa shine munafuncin. Amma saboda son zuciya sai kuka akasa, saboda ku sakkata al'umma, ku yi ɓarna su shiru. Ku yi ɓarna, ku kaucewa hanyar sunna su shiru. In suka bayyana sai ku ce musu munafukai, bayan kuma waɗanda suka yi shirin su ne munafukai. Shine a ƙa'idar ta'arifin munafunci. Ba sa tare da ku ta ƙasa, suna zagin ku ƙila ta ƙasa, suna sukan ku ta ƙasa, amma ba za su iya fitowa su bayyana muku ba saboda kun rikita ƙwaƙwalen al'umma. Kun ɗauka bayyanawa shine munafuncin, wanda ɓoyewa kuma shine ma munafuncin. Allah ya kyauta. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Na'am, dan uwa, da wa muke magana?
Rabi'u ne da ƙasar Faransa, Sheikh.
To barka da zuwa Malam Rabi, muna jin ka.
Yawwa malam. A malam, wato akwai wayansu mutane wanda na ga suna maganganu wanda gaskiya ina ganin ko dai ba su san abin da yake faruwa ba, ko kuma suna yin dai su ne munafukan. Dan akwai message da nake gani yanzu suna cewa wai abu da ya riga ya wuce wai ka dawo da shi. To kuma duk da cewa ka faɗa ya kai wajen sau 5 cewa jiya jiyan nan ya wannan abu. To amma kuma suna cewa wai abin da ya wuce wai ka dawo da shi, wai kana so wai ɗaliban Malam Jafar su fusata. Na ce to shi wanda ya abin jiya ba a ce ana so su fusata, ya fusatar da ɗaliban Malam Jafar ba, sai kai da ka zo kana ja mushi kunne.
Mara.
To su waye ɗaliban Malam Jafar din?
Assalamu alaikum Malam Rabiu.
Wa alaikum salam malam.
Wallahi ka ɗan yi min wani abu ban ji daɗin sa ba.
Oh to shikenan, to bari canza, na canza.
Kawo min zancen wa'ansu 'yan tasha a comment. Wallahi ban ji daɗi ba. Bai kamata ba.
To yanzu malam.
Da dai kana ji?
To na ji.
Kawai ka bar su, kakka iso musu da saƙon su, haka za su haɗi zuciya a comment, ban ma san suna yi ba. Ciwon zuciya ya kama su. Yawwa, kuma me shi bai isa yayi kira ba. Yanda wanda ake magana a kansa sai dai ya laɓe, haka su ma ka ƙyale su ta laɓewa.
To haka ne malam.
To ayi haƙuri.
Haka ne. To yanzu Malam, shi wannan bawan Allah da yake wa'annan maganganu.
na mu je.
Me ya mayar mutane ne? Wai mutane ba su da hankali ne? Shi yake gani.
To ina jin haka yake gani.
Mutane ba su da hankali. Ka faɗa abu jiya, sannan kuma ka ce wai ana wai abu kaza kaza da sauransu jiya jiyan nan magana.
To ka san ma wani abu?
Yanzu wa yake taso? A mana.
Ai yanda ne bayani cewa inda da yayi a farko ya fito ya ce a'a sharri ne musu, a'a zalunci ne musu, ban musu adalci ba. To sannan sai a ce wanda ya dawo da shi bai yi daidai ba, tunda wanda yayi ya tuba. Amma fa jiyan nan yake ƙara maimaitawa fa. To kaga irin wa'annan bai kamata ma ka ringa biye musu ba, kuma irin wa'annan ba su dace ma da tafiyar sunna ba.
To me ya kawo wai malam, wai me ya kawo abin da ya sa ya maimaita wannan abu jiyan nan? Me ya kawo shi?
A'a shi
Ina ruwan wannan abu da ya faru?
kana ji abin da yasa ya maimaita, ka san na tuhumce shi da rashin adalci.
Na'am.
Shine sai na ce rashin adalcin da ya a yanzu shi ya wasu Malam Ja'far a baya. Kaga ai bai tuba ba kenan ko? Tunda idan da in ka tuba sai ka canja.
Eh.
Yawa to sai a ce abin da ya wuce ya wuce. To amma kana ji sai ya ƙara bayyana wa al'umma da yake yana da ƙarancin tunani, sai ya ƙara maimaita wa al'umma farashin tuban nasa fa. Wancan ma da yayi daidai ne, sai ya ƙara yi wa kansa tsirara, sai kuma yake cewa wai su Malam Ja'far ɗin zance biyu ne da su, wai akwai na ɗaya da suka yi. Sannan da bakinsa kuma yake cewa ai sun da sun gyara sun yi raddi, amma saboda zaluncin daida nake tuhumarsa a yanzu ya nuna wa al'umma har yanzu fa yana yi, sai kuma ya ce ya kama su, don haka zai kuskurantar da su. Kuma ba wai ya ce ma kuskure suka yi ba, sai ya laƙana musu su ne suka assasa. Allah ya kyauta.
Kuma har yana ƙari da cewa laifi ne, wai laifi ne a faɗa abin da suka yi, wai laifi ne. To ka ce ka duba jiya, yanzu kuma ka kawo magana ka ce laifi ne, kenan za ka rinka yi, ka rinka yi, ka rinka yi. Wannan ba shi da amfani.
A to ai yayi ma jiyan, jiya ma ai yayi,
To ka
jiya ma yayi ai. Kuma yanda zaka gane yanzu
to wai malam wai na'am.
Malam Rabiu, dan girman Allah, mutum mai hankali mai tunani da ya san abin da yake, ta yaya zaka ce bayin Allah suna da zantuka guda biyu?
Na'am malam.
Kace sun yi na farko shi ya janyo kaza, ya ce sai suka ankara daga ƙarshe suka da suke raddi. Dan Allah kai da ka faɗa haka in ba ka takwaye ka tara ba, wane zance ne zaka ɗauka kai amfani da shi kai musu raddi, na farkon ko na ƙarshen?
Na ƙarshen ya kamata, tunda na fara na ƙarshen ya goge na farkon ko?
Yawwa, to amma saboda masu binsa da shi karan kansa ina ganin suna da matsala gaskiya a ƙwaƙwalwa. Wallahi wannan shine abin da nake ai tunani. Wai amma sai kuma yake maimaitawa ya ƙi ɗaukan na ƙarshen, sai ya kama su da na farkon, kuma sai ya tuhumce su da boko haramun, ya ce su ma suka assasa. Ba fa wai wanda suka gyara ba, kuma yana faɗi ne wannan bayan sun mutu. Sannan kuma wai ka ce wai kai yanzu muna kallon ka a matsayin wanda wai ka tuba, wai abu ya wuce an da. Kaga irin wayannan da kake kallo, kana ji irin wannan da kake kallo wayanda kai kake wannan, ko cewa zan yi Allah ɗaya ne sai sun yi shakku a ciki.
A to eh
Da haka ka ƙyale su, ba tafiyar addini suke ba irin wayannan, ba dubawa suke yi me ake tattaunawa me aka ce ba.
na'am.
Eh, ƙungiyanci suke da Allah.
So
Ina ganin wayannan ka rabu da su, suna nan da yawa kuma sun fi kowa ihu cikin tafiyar sunnar, haka suke.
to malam dama haka sunna take, dama haka sunna take.
A'a, haka dai irin tasu take, amma irin ta Annabi Muhammadu, irin kuma wanda malaman mu suka bi, ba wai irin wannan bace gaskiya.
Ba haka take.
Ai shine bayanin da muke ai. Eh, irin dai tasu sunnar ce ta ƴan tasha, ta jahilai da wawaye, irin ta ce.
To ai
Amma irin ta Annabi Muhammadu wallahi ba irin wannan bace.
to amma
Irin ta malaman mu wallahi ba irin wannan bace. Mutum yayi zance biyu, ka ce yayi kuskure, ka ce ya gyara.
Amma ka ƙi ɗaukar gyaran da ya bayan ya mutu, ka ɗauko kuskuren na farko da yake kai wawa ne kuma kake maimaita wa duniya haka kai. Kaga in ba wawa ba waye zai zo ya rage irin wannan bayanin?
Ai malam, wannan ai ya saba yin wannan tuban, wato tuban shi ake kira tuban muzuru. Tuban muzuru, yau ka yi, gobe ka ƙara yi. Ya yi kwanan nan ai.
To ai bai tuba ma, ai bai tuba ba. Kai kaji inda ya ce ya tuba?
Ai dama a'a, ya taba cewa ya tuba akan maganar dakta, amma kuma washe gari ya dawo. To kaga ba wanda zai yarda da irin wannan tuba naka a Baffa Hotoro. Ka yi wannan da kana yi.
A wai akan su Malam Albani daman ya ce ya tuba ne.
To ya za ya duba bayan shi akai yake har yanzu?
To Allah ya kyauta. Za mu ɗau wa'yansu.
Allah ya kiyaye.
Amin amin amin. Jazakumullahu khairan. Jazakumullahu khairan. Shi yasa wannan abin da muke maimaita ma wala ba manhajin sunna ba ne. Manhaji ne na yan bid'a kuma zalunci tsantsa kake yi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam kallahu.
Akramaka Allah, ya gida ya ibada. Malam kai ma na ga kana da alaka da ilimin shari'a. Lauya ne kai ko?
Ina mana. Haka ya karo kallahu.
Sheikh Baffa Hotoro ne ya ce wai da Malam Albani da Malam Ja'far sun yi zantuka da farko wanda yayi tasiri gurin haifar da Boko Haramun kaza kaza kaza, sai ya ce kuma sai daga ƙarshe suka ankara suka zo suna raddi wa Muhammad Yusuf. To amma da Allah ko a ma'auninku yanzu in za a yi magana akan su Malam Ja'far da zancensu na farko da suka yi na kuskuren kamar yadda yake faɗi, ko a'a daga na biyu ne za a ɗauka a yi musu alƙalanci shi wanda suka gyara ɗin?
Ai malam, ga wannan ka'idar cewa al'umuru bil khawatim.
A al'umuru bi khawatimiha, gaskiya ne, al'umuru bil khawatim, na'am.
Abunda bi khawatimiha.
Eh.
To malam, ya za a yi a ce ga abin da mutum ya mutu a kai, sai ka ce ba da shi za ka yi maka lissafi ba, za ka yi lissafi da abin da ya yi ne a baya. Misali ma ya yin ma kenan.
To shi aka ba Hotoro.
Kaga malam wannan ba. Eh, to malam, ka ji baya da wannan. Maganan gaskiya, ka sha maganan cewa irin wannan da'awan zai jawo sunna fitina, kuma wallahi haka ne. Irin wannan da'awa da aka kafa shi akan zafi, irin wato kamar sai na nuna irin na fi kowa tashin hankali kafin na ji kamar na yi kishin sunna. Gaskiya wannan malam ba ƙaramin bauɗewa hanyar tafiyar magabata ba.
Amma kana ji? Eh eh, amma ka gyara kalmar wannan zafi, ai su ba zafi suke ba, tashanci zaka ce.
Ina ji malam. Tashan ci da haka haka ne malam.
Yawwa, amma an kace ko zafi aka wannan, ai kana ji in mutum zafi ya ɗauke shi akan kishin sunna yayi wani abu, ai akan masa uzuri.
Yawa. Haka ne, haka ne.
Kamar yanda hadisin da yake kawowa na ɗan Abdullahi ɗan Umar Bilal, fasabbahu sabban sayyi'an, kaga kishin sunna ne ai ya ɗauke shi, ai masa uzuri.
Kuma haka
Kuma wannan nadir ne, kuma An-Nadr la yuqasu alaihi.
haka
Kaga wannan fa wato jahilai ne fa, bi ma'anar kalima jahilai ne fa,
haka. Wallahi malam, ba na wasa ba, ba na wasa ba
jahilai ne fa wallahi. Wallahi ba su fahimci nusus ba, ba su san su ba.
Yanzu misali jiya na so in kira, ai ga asar wannan magana hadisin Abu Dharr al-Ghifari wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aibanta Bilal, ya ce masa dan bakar mace. In ka tuna da hadisin malam.
Na'am.
Assalamu alaikum. Yawa.
Na'am, ina jin.
Misali ai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya nuna matuƙar fushinsa akan amfani da wannan kalman da yawa akan Bilal, har ya ce aje fuskansa Bilal ya taka saboda munin abin da ya faɗa. To wai me haka yake nufi malam? Shine wato abin da ga lafazi sarahatan abu baya cikin shakka, annabi ya hana, baya halatta ka zagi mumuni. Sai ka ɗauki ayyukan da kace misali nadiran ne misali suka faru nan ɗan jifa can da can aka samu wannan matsala, sai ka ɗauka sai ka ce to haka za a yi. Wannan malam, wallahi malam, bari mu wannan abu
Ka Allah kyauta.
Wannan abun na yana ci na a rai, nakan zuwa ne kaɗai wallahi kamar zan fashe da kuka. Wai a ce kuma wannan wai a kishin addini ne. Wai in kai magana sai mai shi yayi sauri sai ya maka wani ilzami, sai ya maka hukunci da shi. Bai da fa dalili ba. Ko ya ce maka kai dan ƙungiya ne, ko ya ce maka a'a an taɓa malamin ku ne har
Dan usulubi wai a wai ai ni ma yanzu, wai ni ma yanzu, wai ni ma yanzu, wai ni ma yanzu, wai dan usulubi ne ni ma.
yawa wai dan uslubi maganganu irin na za ko a baka son a yi raddi.
Amma shi ma fa dan kaga kana ji, shi ma fa ta ƙarfi fa ya zama fa dan usulubin.
Duk wa'in
Tunda ai a yanzu ko me ya sha ai zai zo ya zagi Dahiru Bauchi ba ko?
haka. To malamin su ma ga maganar da shi malam Ayas ya faɗa cewa ga malamin su yayi kuskure. Shin ya hau shi ma ya kafa masa kyamara ya surfe shi inda yake surfe sauran mutane malama.
Ya zurbi. Allah ya kyauta.
Ka gani malam, wato idan muka ce mun riƙe wannan a matsayin
Akar maka Allah, ga wani yana kira. Ga wani yana kira, za mu ajiye ka, Allah ya saka da alkhairi.
to ba kuma malam.
Saboda mun fi son waɗanda za su saba mana. Saboda a naƙashe abin jama'a su fahimta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ya gida ya wajen?
Lafiya ƙarawa wala Alkanawi, barka da warhaka.
Na'am, barka dai dan uwa, da Allah muna da wani tambaya ne.
To Allah sada sani.
Kamar yadda Baffa Hotoro ya faɗi cewa da Malam Albani da Malam Ja'far sun yi magunguna wanda suka yi tasiri na Boko Haramun na kaza na kaza, sai ce ba su farga ba, wai sai daga
Eh, eh,
ƙarshe sannan suka farga, sannan suka zo suna raddi da shi Muhammad Yusuf ga Boko Haram. Da Allah yanzu idan bayan su Malam Ja'far sun rasu, da Allah da wani zance ne a adalci a tafiyar sunna a tafiyar musulunci za a kama su da shi a yi musu hukunci da shi da Allah? Zancen gyarawar da suka yi na ƙarshe ko kuma na farkon da aka ce ai sun yi kuskure?
In dai adalci za a yi, in ma sun yi din, to na ƙarshen shi ya kamata a ce an yi musu hukunci da shi, in dai adalci za a yi.
Eh. Kenan idan aka yi musu hukunci da na farko ɗin rashin adalci kenan ko?
Gaskiya rashin adalci kenan.
Gaskiya ne, kuma wannan shine aikin hankali.
Ma ya tabbata sun yi hakan kenan.
Eh, wannan shine aikin hankali. To amma shi yanzu ya zo a matsayinsa na ahli sunna yana gaya wa al'umma cewa fa shi da na farkon fa ya kama su.
Haka na ji shi yana ta faɗa malam, ni ma na ga na kalli wani bidiyon shi da yake ta faɗan waɗannan maganganun.
To Allah ya sa masu hankali su gane.
Kuma yana da'awa, yana kiran kanshi cewa shi ahlus sunna ne kaza kaza.
To Allah ya sa masu hankali su gane.
Amma malam Alkanawi, ina fata da kai ne.
Amin, nagode. Allah ya saka da alkhairi. Kaga jama'a masu hankali ko wallahi ba wanda zai zabi inda ka zaba. Allah ba fotora ba wanda zai zabi inda ka zaba wallahi. Matukar yana da hankali kuma ahli sunna ne. Mutum da kanka ka ce yayi zantuka guda biyu da kanka ka faɗi. Ka ce na farko shine kuskura kuma ƙarfafa ne ga Boko Haramun na farkon. Sai kuma kace daga ƙarshe ya ankara. Da bakin gaba kake gaya mana ka daga ƙarshe ya ankara. Da ya ankara sai ya zo yayi na biyu. Amma da ka tashi kama shi saboda zalunci, saboda ƙiyayya da wani abu da yake cikin zuciyarka, sai ka kama shi da na farkon. Kuma ka ce wai kayi ne a bisa tafarkin sunna, kuma har yanzu kana kai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To dan uwa ka sake kira. Da bakinka fa kake faɗi fa. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. An kara sallah.
Na'am, barka dai Malam Muhammad, ya gida ya ibada ya wajen?
Alhamdulillah, an kara sallah kwana biyu.
Alhamdulillah Malam Muhammad.
Ya ƙoƙari ya ibada.
Alhamdulillah.
Ya aka yi da jajircewa.
To Allah ya sa mu dace, Allah ya karɓa mana.
Alhali an kara maka Allah, Allah ya saka maku da alheri. Allah Ubangiji ya cika a mizani. Allah Ubangiji ya cika a
Amin ku. Amin Malam Muhammad.
Wato wa'annan mutanen bayan Allah nan, duk yadda muka ɗauke su a matsayin ahalus sunna, Da muka ɗauke su a ahlus sunna, to su da kansu ya kamata kuma kansu adalci. Yana da kyau idan mutum zai yi adalci, na farko ya fara da adalcin gidansa da shi da kansa da karan kansa. Shi ya yi ma kansa da kansa adalci ba nan da ne ma wani. Wala idan baka manta ba, duk maganan nan da ma idan ba mu manta ba gaba ɗaya, duk maganan nan da Malam Jafar ya yi a lokacin. Sheikh Jafar fa wannan maganan ba ma na lokacin da Baffa Hotoro da ya magana ya yi ba, ba ma haka ba. Maganan da duka ya yi, Malam Jafar a ba ya yi magana ba ne ba ma a cikin mulkin da ake yin Boko Haram ɗin nan. Wannan tsohon magana ce tun lokacin, in ban manta ba, Tinubu yana gwamna Lagos, da duk abin da ya faru ya faru ne, duk mun sani ya ba. Shi idan adalci ne don son Annabi, me yasa Malam Babba Hotoro baya jingina maganar a wancan lokacin, sai yana jingina maganar a lokacin da yake karatu? Tun daga nan adalci ya rawa, ko wallahi tun daga nan ya sa shakku a cikin waɗansu bayin Allah masu da gargajajjen tunani waɗanda ba su san abin da suke yi ba. Amma mu da muke mun san lokacin da duk hadisar ta faru, ba ma ɗaukar shi a matsayin mutumin da ya magana ta gaskiya a kan bayan Allah. Sai dai mu nuna masa roƙon shiriya, Allah ya shiryar da shi.
Allah ya sa.
Dan kar mu ce masa ya kusa ya ƙara lalacewa. To sai dai mu ce Allah ya shiryar da shi kawai. Wannan magana ita ce.
To Allah ya sa.
Bai da kyau ka ɗauki abu yanzu aka rama kan lahu, misali ni ne sai na sa riga shekara 10 a jikina, da na sa riga shekara 10 a jikina, kuma yau sai ka zo na ije rigar shekara 10 misali, sai ka zo yau ka ce dole ita zan sa, saboda aka iya yiwuwa lokacin ta yi min kaɗan ba zan sa ba, sai ka ce dole ita zan sa. Dan Allah ba ga wanda na kawo yau sai ka ce wancan zan sa, ka mun adalci? Ba ka mun adalci ba. Domin haka ina kira ga waɗannan bayan Allah, don Allah, kamar yadda kuke kiran su akan su dawo su na su tafiya ta sunna, su da hawa ta sunna, in za su iya, don Allah ya kamata su dawo su da'awa ta sunna. Wallahi Allah ya sani dukkan ku muna ƙaunar ku, dukkan ku na ko ina muna ƙaunar ku, sai dai kawai mu ne a gensin abin da muka gani ba daidai ba. Za mu iya yin a gensin da a zuciyarmu gaba ɗaya, abin da duk wani yayi ba daidai ba za mu iya yi a gensin, ko da ba mu da lokaci ko ba mu da ilimin har ilimin ko da za mu fito mu gana mai karatu a kai, amma muna da ido, muna daidai gwargwado, muna jin malamai, muna sauraron malamai, muna karatu wa'insu abubuwa. Dan haka bai yiwuwa wani ya doke mu je mu a jeji, mu bi jejin kuma ba zai yi ba. Allah Ubangiji ya yi mana jagora. Allah Ubangiji ya ba mu ikon.
Amin amin. Amin amin, mun gode.
Allah Ubangiji ya da ƙarfin gwiwan faɗakar da bayan Allah masu ganewa su gane, wanda ba za su gane ba kuma Allah kai ka san yadda za ka yi.
Amin, mun gode. Amin. Amin, mun gode malam. Ga wani nan yana kira. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, dan wada muke magana.
Kana magana Malam Alkanawi, kana magana da Bashiru Usman ne daga Kaduna.
To Malam Bashir, muna jin ka.
Yawa, duk da na zo na riski kusan an gama program to amma da yake na shinshini a title din yana abinda ake magana a kai. Ina da ce bari in kira bayan dai sambarka kuma ni ma in yi tambaya ko ba ka ba.
Na'am.
Don saboda kaman shi malamin da ake magana a kansa, ni a fahimta na mafi akasari kusan ma abubuwa waɗanda tunda duk malaman da yake magana a kansu sai a ga bai cika ɗauko alkhairansu ba ko guda nawa ne.
Wato
Amma da yake yana zaune yana
akaramaka Allah, saboda duk da yake na ga kana tare da abin da muka zauna da shi a kai, wato kuma ka ce daga ƙarshe ka zo, ya kamata mu ɗan yi ma bayani.
na
Saboda ka faɗi naka sakamakon.
Gaskiya ne.
Kana ji?
Gaskiya ne.
Jiya ne yake faɗi, yake cewa su Malam Ja'far sun yi zantuka wanda ya yi tasiri ga Boko Haramu.
Na'am.
Sun yi zantuka da shi da Malam Albani, wanda Muhammad Yusuf yana can yana da'awa, yana kira zuwa ga Boko Haramun, su ma suna wani zantuka a nan.
Na'am. Na'am.
Sai ya ce ba su farga ba sai daga ƙarshe. Sai suka farga suka dawo suna raddi wa shi Muhammad Yusuf ɗin. To da Allah bayan sun mutu, tunda sun yi zantuka guda biyu yanda yake faɗi. Akwai wanda suka yi na goyon bayan Boko Haramun ne. Akwai wayan da fa yake faɗi nake hakaito ma. Akwai kuma wanda suka yi na rashin goyon bayan Boko Haramun, ya faɗi da kansa.
Na'am.
To da Allah idan suka mutu da wanne za a yi musu hukunci? Da na farko na goyon bayan Boko Haramun ko na ƙarshe na rashin goyon bayan Boko Haramun, da wanne za a yi musu hukunci?
To ai idan da a ce magana ne na ilimi zai kuma na adalci, ai malami ma wanda yake adali, wanda yake dan Allah, da rama in yana kan wani abu na kuskure, sauka ya koma kan abun da yake ya fahimta daga baya kuma ya mutu a kai, wannan ai kamala ne, kamala ne da mutunci, kuma kamala ne.
Yawwa, kamala ne. Eh, amma kai yanzu in ka zo za ka yi musu hukunci, da wanne za ka yi musu kai?
Amma kaga shi ba shi ne abin da mutum ya mutu a kai, abin da ma'ana abin da a ƙarshe ya koma a kai kenan. Ko ba haka ba?
Eh,
Kuma mu a tashin mu gaskiyar lamari bayan amfana da muke da man Jafar ne mai yawan gaske, kuma sannan mun ga irin yadda ya kalubalanci wannan mutumin, matuƙar kalubalanta ta ilimi ma kuwa, Muhammad Yusuf, ko ba haka ba?
Muhammad Yusuf. Eh, to shi da ya tashi gaskiya kana ji ba wannan shi ya masa alƙalanci da shi ba, shi yasa muka ce ba akan manhajin sunna yake raddi ba, shi sai ya ɗauko na baya.
To kuma shi gaskiya, amma malami abin da na fahimce su saboda kiyayya da kuma yanda yake ganin shi abin da su malaman suke jan kunne wa gwamnati, shi kuma wannan shi ne shi kuma kiyayyarsa, ko ba haka ba ne ba?
A to ai haka kana ji ra'ayinsa ne, fahimtarsa ne wannan kaza wa gwamnati, yana kuma da dalilai akai wannan ai baya hana cewa yayi musu adalci, kuma abin ai da muke koyarwa kenan.
Ya musu adalci.
Eh,
Ka gani, to shi in ka fahimce shi ko da yaushe zai duba kawai kowane malami ya ɗauke shi ya tsofura shi ya ci mutuncinsa, har ma kuma ana so a fahimci ne ma yake so bayan na kuskuren mutumin, har ma ya zo kowa ya ta jin haushi ya ci mutunci, ya ci mutunci wannan, sai ka rasa ma menene fa'idan abun.
Amma ya ce ai yana musu addu'a idan sun mutu. Bayan ya ci mutuncin nasu ya ce ne musu addu'a.
To wani irin wani ba wani addu'a kawai in dai ya fahimci abin da yake kuskure ne, in dai ba shi ma yana so baya son ya sauka abin da yake gani ba akan daidai ba ne ba, to kaga ma sun fi adalci, tunda wannan abin da yake ta bayyana abun yana kan kuskure. To in yana so ya zama adalin malami wanda mutane za su fahimci cewa eh me yi ne don Allah, to sai sauka ya koma kan abin da aka ankarar da shi na daidai kuma in kuma bai sauka bai ci gaba, to kaga ta bayyana akan mutane.
To Allah ya sa to ya sauka, amma mu dai za mu ta faɗi.
Kaga kuma in bai sauka ba, to kaga kenan dole ba za a ma mashi hasafi da abun da ma aka yi wasu malam Jafar ba, in ma fa sun yi a baya din abun da yake magana, inda su sun sauka, shi kuma yanzu yana kan abun da gashi ana ankarar da shi ba daidai ba ne, ba daidai ba ne ba. To in ya sauka, to shi ma ya ƙara wa kanshi kima. In ko bai sauka ba akan haka ya ci gaba, to mutuncin shi ne ke zubewa,
Gaskiya ne. To Allah ya sa mu dace, Allah ya sa to ya sauka.
mutuncin shi ne kawai zai zube. Saboda haka malam, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da.
Amin, mun gode. Amin, amin. Amin, mun gode. Ga wani nan yana kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To dan uwa kana da matsalar network, ka sake kira. Ga wani dan uwa nan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam dan uwa mai albarka, da wa muke?
Malam, Allah ya saka da alkhairi, an tashi lafiya.
Alhamdulillah, kuma Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin amin malam. Malam, to ai duk mai hankali ko yaro ƙarami ka ɗauko kai mai wannan tambaya ka ce mai da abin da mutum ya faɗa a farko da wanda ya zo kuma ya baranta kansa daga ƙarshe, da shi da wanne za ka wa mutum hukunci? In dai abin Allah aka nufa, ai mutum zai ce ma da na ƙarshe maganar da ka faɗa ta ƙarshe, in dai adalci za a yi. To amma kawai shi dama abin nasa ne kawai a ci mutuncin kowa ne za ka ga in kai magana a ci ma ɗan usulubi, ka duba.
A wai yanzu ni A wai yanzu ni ma nan wai yanzu wai na zama ɗan usulubi.
Eh mana, haka ne malam. Eh ai malam ina bibiyarsa ne na ga kuma shi malam in yi ka buɗe, me yasa shi baya zuwa nan a magana da shi, kai kana shiga can? Ashe abun babu gaskiya kenan.
A daman ina magana gaskiya, amma ina ganin tsoro yake ji fa ya zo nan shi.
To malam, in abun ma da gaskiya, me yasa baya yi wa malaminsa mai kwano raddi? Mai kwano shi masumi ne da bare mai raddi ba, shi baya kuskure?
A'a, za ta iya yiwuwa bai kuskuren ba.
Kaga abin da A'a, yayi kuskure, akwai wata magana da malam Anas ya kawo.
Eh to za ta iya yiwuwa ko ya gyara masa ta ƙasa, kana ji, za ta iya yiwuwa yana gyara masa ta ƙasa. To kaga in yana gyara masa ba
To malam, su me yasa manyan malamai yanzu kamar kan aina malam Asadus Sunnah, maganar malam Profesa Mansur Sakkwato, ya ce wannan furfura ta ya ci mutuncin bawan Allah nan a matsayinsa na malami wanda ya karfafi sunna, abin da shi ya shi bare taɓa iyawa ba, amma ya zo ya kafe dattijan ne yake cin mutuncinsa.
To Allah ya kyauta, Allah ya shirya.
Kaga wannan ba manhaji ne na sunna ba, kawai dai a ci mutuncin kowa ne.
To
Kuma in an kama ka, wallahi malam, ni da ni aka wannan kamun nasa aka samu wanka kafa da hannu, wallahi malam baran dawo ba, sai dai a kashe ni akan wannan magana. Ashe matsoraci ne kenan.
A'a, to Allah ya sa mu dace. Dan uwa zaka fita daga cikin topic. Amin da za ku
Allah ya saka da alkhairi malam. Wallahi abun ne da bakin ciki ka dinga wa dan uwanka ahli sunna sharri.
Ayi haƙuri. Ayi haƙuri.
Allah ya saka da alkhairi malam.
Amin, amin, amin. Ayi haƙuri. Gaskiya abin gaskiya daban takaici ka ringa wa ɗan uwanka ahli sunna sharri, gaskiya ne. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ɗan uwa fa kana da matsalar network ɗan uwa. Dan yanzu ma na ɗauko ka ba a jinka. Akwai wani wannan na ga wane ne yake kira, za mu gani.
Alkalami ne ke.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Alaikum salam.
Na'am ɗan uwa, da wa muke magana?
Sunana Adam.
Malam Adam, ya gida, ya ibada, ya wajen?
Alhamdulillah.
Ka ji abin da muke tattaunawa ko?
Eh, na ji.
Amma da Allah kai yanzu menene ra'ayinka? Magana muke shi Baffa Hotoro abin da ya ce, ya ce da Malam Ja'far da Malam Albani da farko sun yi zantuka wanda sun ƙarfafi Boko Haramun, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, sai ce sai daga ƙarshe suka ankara, da suka ankara suka zo suka ringa raddi wa Muhammad Yusuf. To a yanzu da Allah a hankalce, a ilmance, a al'adance, idan za a yi musu adalci da wani magana za a kama su? Da ta farkon da suka yi wacce ake cewa sun yi kuskure ko da ta ƙarshe?
Manhajin da'awa a farko ai a shekarun da su Malam Jafar suka fara da'awa.
Na'am.
Baya su da su Malam Idris da sauransu, yanayin manhajin su akwai jihadi a ciki saboda yanayin abubuwan su Usama bin Laden da sauransu. To ina ga in ya faɗi haka bai yi kuskure ba, sai dai a ce ya yi kuskuren fahimta.
Wato idan na fahimce ka,
Saboda waƙin da suke wannan maganganu.
wa in na fahimce ka kenan idan ya kama su, kana ji?
Waƙin da suke wannan maganganun Eh.
Idan na fahimce ka kenan idan ya kama su da abin da suka faɗi a farko, ai ya ce su suka assasa Boko Haramun, yayi daidai kenan in na fahimce ka.
A bai ce su suka assasa Boko Haram.
Eh?
Bai ce su suka assasa ba. Ya ce da'awansu ya Kai ma haka ka faɗa.
To yanda za a yi a tsaya. Tsaya, yanda za a yi, kana ji, tsaya ɗan sauka da Allah ka saurara, zan danna ma sai kuma.
A'a, yanzu muryanka ba kai ka faɗa. Kace Ya da'awansu ya ƙarfi Boko Haram.
Ba matsala. Kakka damu, tsaya in tsaya ka ɗan sauka zan danna ma da Allah.
A'a, ni ba na aiki da abin da ka faɗa ne. Kai yanzu ka faɗa.
Eh eh to yanzu zan dai danna ma, ɗan yi haƙuri.
Kace da'awansu ya ƙarfafa Boko Haram. A kai ka faɗa.
Eh to ɗan yi haƙuri da Allah.
Ba shi ya faɗa ba wannan.
Eh to ɗan yi haƙuri, zan ɗan danna ma shi. Ka ɗan saurara sai in ƙare ma wannan.
A'a, to yanzu mu kaddara sa.
A'a, Ai san ba za mu kaddara ba sai na danna ma. Wai ya kuke? Ni na fi so fa a ringa abu a mizanin adalci. Ni ba zan kaddara komai ba. Idan ka ji ana kaddara abu to babu kenan, mahzuf ne sai a kaddara. Amma ga abu ina da shi ka ce wai a kaddara, a dannawa zan yi. Ni ban yadda da kaddara wannan ba, danna zan yi gaskiya. Da in danna maka.
Waɗannan malamai guda biyu su ne malaman da suka haifar da aƙida ta Boko Haram a arewacin Najeriya. Wannan ita ce maganar da muka faɗa a
Kaji ma su ne suka haifar. Eh, su ne suka haifar. Su ne suka haifar. Wato Boko Haramun ya ce ga Malam Ja'far ga Malam Albani kenan su suka haifar. Eh, su suka haifar da Boko Haramun. Za mu ƙara ɗauko ka kuma. Ai babu a ƙaddara. In kai ma kana kan fahimtarsa ai ba wani abu ba ne, na ƙashawa kawai za mu. Za mu ga wanne ne kai ga kana. Eh, wanne ne kai? Ya ƙuri ina kiransa. Kuma kana tare da shi ai ba wani abu ba ne, tunda shi ya gudu ya ƙi zuwa kai ka zo, ai sai in baka damar da za a bashi. Assalamu alaikum. Yawa kaji abin da ya ce?
Eh to ni ina bibiyan kamar kenan ina so in ji. Amma nake maka
Eh to tsaya ka ji abin da ya ce. Ya ce wa'annan malama guda biyu su suka haifar da aƙidar Boko Haram.
Haka ya faɗa.
Eh, kai ma ka yadda su suka haifar din?
A'a, ni ba fahimta na.
Eh?
Ba fahimta na, ba da fahimtar su suka haifar.
Ai ba a jin ka sosai, ka ɗaga bole.
Ba da fahimtar su suka haifar da Boko Haram.
Wato ƙarya yayi musu kenan, sharri yayi musu.
A wannan kuskure yayi kuskure.
A yayi kuskure. Yayi kuskure.
Ya kuskure. Eh, saboda ai yana da
A tsaya da Allah, tsaya da Allah, kaga ya kamata ahli sunna ne kai daga ganin alama. Meye ɗabi'ar kuskure ba a gyara ba? Ya gyara shi?
Ya akwai maganganunsa da ya janye akan su Malam da su Malam Jafar, ya janye maganganunsa mana. Ai dawo da waɗannan
Ya janye wannan, kaga da Allah kada ka kawo min umumat da Allah, ga kuma abin da muke magana. Wannan da ya faɗi ya janye ta. Wannan da ya faɗi ya janye ta.
Ya janye sosai.
Wannan to yanda za a yi zan ajiye ka da Allah ka turo min gurin da ya janye sai in danna wa al'umma. Kaji?
Yanzu sai na
A kuma in na bakka kuma shirme ai za ka yi min. Kawai ya janye babu hujja. An gaya ma irin pejin su bako ne na. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Akramaka Allah, barka da huta. Barka da ƙoƙari.
Dan uwa barka da ya gida ya ibada.
To alhamdulillah yauwa malam, na saurari tattaunawar ku da Baffa Hotoro jiya, na kuma saurari taƙibin da kai masa, shi ma na saurari nashi, sannan kuma yau ma na saurari magananka a ciki.
To yanda za a yi da Allah da ni a ta yau. Tunda shi Saboda kaga na jiya ta yi wani bai bibiya ba, amma na yau din tunda ka bibiya ga wa'yansu ta yi sun bibiya yau ba su bibiya jiya ba.
Ina jin ka.
Yau me zaka ce a na yau?
To malam, ni dai a gaskiya yadda nake kallon abin, ina ganin wannan maganan kaman kun kauce ma topic ne haka gaskiya. Saboda shi kaga abin da aka ɗauko asali kaga magana ne na Raddul Mazalim haka, sai wannan maganan ta zo ka tuhume shi ne da zargin da ya masu baffa wannan Malam Jafar da Malam Albani. Shi kuma a wajen ƙoƙarin kare kansa sai ya zo da maganar. Da ya zo da maganar kuma gaskiya ni dai a yanda nake kallo Malam Baffa Hotoro na san shi da rashin tsaftar baki, amma ba ya zo ne don ya zage su ba, ya zo ya tuhume su ba ne, kare kansa ya da saboda hasali ma addu'a ya musu kawai. Sai wannan, saboda haka ina ganin a nan dai ba bi wani, ba na zaton dai akwai dai wani magana na tuhuma haka da ya tuhume su a nan wajen, har ma ya magana ya ce ya musu addu'a. Wannan shine ni dai abin da na fahimta kenan.
To amma da Allah ka ji odiyon da muka danna?
Na ji mana malam, ba kafin audio din ai shine dai audio din ba ita ce dai wannan din da kuka yi ba jiya.
Eh, ba matsala, amma da Allah da ƴan uwa za su so su ji abin da ya faɗi daga bakinka ka maimaita don mu fahimci juna, su ma masu sauraro su fahimta.
Abinda Malam Baffa Hotoro ya faɗa, maganan da ka faɗa ne ka tuhume shi, shine yake ƙoƙarin faɗan cewa ga wasu a cikin abubuwan da suke yi, abubuwan da su Malam Jafar suka faɗa akwai kusakurai, wanda kuma normal ne ga malamai ahlus sunna ana samun kuskure. Dan sai na ga Albani ya yi ma Ibn Taymiyyah raddi a cikin Ahkamul Jana'iz, ya ɗauko maganarsa ya wannan ya nuna kuma ya musu addu'a, ya ce a cikin wannan magana ba su sani, yana ganin wannan ko sun sani ko ba su sani ba akwai kuskure, wanda kuma hakan ya taimaka, zai iya taimakawa wajen wannan din wannan su wannan Muhammad Yusuf da sauransu, kuma ya musu addu'a. Dan ya ce a nan sun yi kuskure, ai ba laifi ba ne.
Sai kuma ya ce me daga ƙarshe? Ai baka ƙarasa abin da ya ce ba.
A ban wannan ban ma na ji wallahi ban tuna ba. In za ka iya tuno min sai na karrara maka in tabbatar da wannan haka ne.
To ba matsala, tsaya na tuno ma. Sai ya ce ba su ankara ba sai daga ƙarshe sai suka dawo su ne wa Muhammad Yusuf raddi.
Haka ne.
To da Allah Yawa, ya faɗa haka?
Suna masa raddi. Ya faɗa haka.
Da Allah, to yanzu a matsayinka na ahli sunna kuma daga jin zancenka wallahi akwai ƙanshin ilimi. Da Allah, idan mutum ya faɗi zantuka guda biyu, ya fara faɗin kuskure, sai daga baya kuma sai ya zo ya gyara wannan kuskuren nasa, da Allah a ilimance, a addinance, a hanya ta adalci, bayan ya mutu in ka zo da wanne zaka kama shi kai?
Eh, na ƙarshe ne khawatim, amma malam ai abin da nake so malam ya fahimta a nan.
A kaga a tsaya a tsaya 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 tsaya, a kaga in ka ce min amma a kaga kakka ce kaza sannan kuma ka ce amma, ai in muka zo gaba
Malam, kake min ilzami, akwai gyararraki da kake buƙata a cikin salon da'awanka. Kana yi ma mutum rashin adalci, kana zalunta mutum. Mutum ilzami, yes or no?
Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Kun ji fa yanzu dan girman zatin Allah wannan daidai ne. Ka ce na ƙarshen, tunda ka tabbatar min da point ɗina da muke tattaunawa, eh, na ƙarshen. To yanzu sai mu koma me yasa ya zarge su akan na farkon shi, sai ka faɗi hukuncin adalci ne ko zalunci. Amma ka ce na ƙarshen kuma ka ce amma, kaga ai bai kamata ba. Yaya zan ce ai kana faɗi wannan sannan kuma sai kuma ka hauro min wannan, ke nuna kamar kenan wani abu kake so ka fesar fesar. To in ka fesan ma ci gaba.
Ko kaɗan wallahi ba, wallahi malam ni ba mutum ba ne ma mai son jayayya haka da sauransu.
To ba matsala.
Ni dai kawai na gaya maka na ji duk bayananka.
Yanzu kana ji?
Kuma nasa kawai shine nake wannan. Ina muku insafi ne a cikin magana.
Yanzu kana ji? To a yanzu ni akan abin da na tuhumce shi shine a ƙa'ida a tafiyar sunna a adalci, in me shi yana da zantuka biyu, na farko sai ya kuskure kamar yadda yake faɗi fa, sai kuma ya ankara, sai ya gane kuskuren nan, sai ya dawo ya gyara.
Ina jin ka. Allah sa malam zai bani dama ni ma na bayani, na ji.
Eh, zan baka dama, amma in ka tabbatar min da abin da dan shi na zauna a nan, wala zan baka dama. Amma ko da na baka dama, to ka saba min kuma ka kawo dalilan saba min. Amma in ka tafi zuwa ga wani abu, to ba shine topic ɗina ba, shi yasa ka ga nake Yawwa.
A akan wannan din ne idan na ce maka eh sai kuma in ce eh to amma Allah ya sa zaka bani damar to amma din.
Eh, amma To shikenan, na baka damar amma din ma tunda ka tabbatar ma na ma fasa sharhi, ina jin ka.
To na ji bayanan ka gaskiya khawatim ɗin nan shine na farkon da ya din kuskure ne. Na wannan khawatim din shi ya kamata a ce an yi wannan din, an yi wa mutum hukunci a kai. To amma abin da nake so malam ya fahimta, Malam Jababba Hotoro bai kafafa wannan, bai kafa da wannan karatu ba dan ya kuskurantar da akan maudu'in kuskurantar da wannan. Kai ne ka zo da maganan, shi kuma difa'i yake ƙoƙarin yayi, kuma a cikin siyakin maganganunsa babu cin babu ma wannan addu'a ne ma kawai ya nuna cewa sun yi kuskure kuma ya musu addu'a. Ni ban ga wani matsala a cikin wannan ba, da kun koma dai kan magana raddul mazalim ɗin nan da yafi.
Ka ji wai sun yi kuskure. Raddul mazalim ni ai na kammala yin sa.
To malam su masumai ne.
Ni ana gama wannan, ai kana ji, gama wannan din, gama wancan ne ma da na gama, Shi ya sa ma ai da ya zo nan ya tabbatar da abin da yake kai na zaluntar Malam Albani da Malam Jafar, ya ƙara maimaita zaluncin da ya musu na kama su da wani abu na farko.
Amma ba shi ya fara zuwa da shi ba ko Albadi azlamu malam. Kai usuli ne ai.
A ni wallahi wannan ka'idar ban ga ta shiga nan ba. Ni wallahi ban ga ta shiga ba, amma in akwai wajen da ai ta shiga i bayani.
Kai ka faro maganan malam.
Ni na faro maganar.
Kai ka faro, ka tuhume shi, shi kuma ya kare kansa. Amma malam Baffa Hotoro bai buɗe babi ba wanda ya magana akan wannan magana.
Allah ya kyauta.
Ba wai ina goyon bayan sa ne a wannan ba, amma bai buɗe ba, kare kansa yayi a nan wajen.
A yanzu dai kana ji? A yanzu kana ji? A yanzu dai kana ji?
Ina jin kamalan.
Yana kan tuhumar su Malam Ja'far da Malam Albani da maganar farko ko baya kai?
Gaskiya baya kai.
Baya kai.
Saboda na taba ji yayi wannan, yayi kuskure. Hatta na Fantami ma na ji ya ce yana ya ce ya ji maganan su Fantami yayi wannan.
Baya kai kace? Jiya jiyan nan fa ya maimaita fa abun, amma kace baya kai.
Ya ji.
Jiya jiyan nan fa ya maimaita shi. Yau yayi karatu ne?
To malam, ai ya musu addu'a ko?
Yaya wai kake zamewa ga abin da ake so a tabbatar? Jiya ya faɗi na tuhumar su da maganar farko da yayi na rashin adalcin yana kai, kace baya kai. Jiya kuma yayi. Oh, kamar yadda ai ya faɗi kenan, yayi musu addu'a kenan. Yanzu ka yi wa mutum sharri kawai sai kai masa addu'a, ka yi wa mutum zalunci kawai sai kai masa addu'a, ka ci mutum. Okay, kamar yadda yawa Dr. Idris kenan ko? To wannan ai alama hauka ne.
To malam Idris, kai ma ka dan taba Dr.
Ai mutukar kana ji, mutukar
Idris dan ai. Kai ma ka yi ma Dr. Idris. Duka aya ka gani alfazin da yanzu ka ga yadda kai amfani da kalman wawanci a ciki, su ma din duka usulubin da kai magana ya dan fi ku dai wannan din a ciki.
na zage shi ne ma. Wa nace wa wawa? A da Allah dan tsaya, dan tsaya, dan tsaya, dan tsaya, kaga dan tsaya da Allah, kaga da Allah dan tsaya, dan tsaya da Allah, dan tsaya, dan tsaya da Allah.
Ka koma dan Allah ka koma. Na rantse da Allah a cikin maganar sai da na ji kai magana. Tun ɗazu na so fa na kira kamata.
Wa nace wa wawa?
Shi Baffa Hotoro na ji kana cewa wawanci a ciki, wallahi wallahi ka sake review din maganan ka.
Yanzu to adalci ne ka kawo zancen Dr.
Na so na kira ka, ina cikin mota ne.
Idris, ai ka ji illar. Yanzu adalci kenan ka kawo zancen Idris, Dr. Idris, ka ce ai na ce kaza, sannan kuma a yanzu ka ce yana cewa Baffa Hotoro wawa.
Wannan nake magana fa, wannan nake magana.
To ai ka ce ni ma na yi wa Dr.
Idris nake, kai ma din ai ka kalubalance shi ko?
Idris, na ce wa Dr. Idris me? Na ce masa me?
Kai ma din akwai abubuwan da ka jajjefa masa na maganganu haka dab da wajen rasuwan nasa. Kai ma kamar yadda Baffa Hotoron dai nake ce maka alfas ɗinsa ya fi zamowa hushunat hushuna, akwai kuma ƙazaman maganganu, amma kai ma ɗin kayi wannan ɗinka ka gani. Wani lokacin abin da zaka zargi wannan ɗin sai ka ga kai ma kana da shi ɗin.
Wa kamar me? Eh, shine nace kamar me cikin kalmomin, kamar me?
Tsakani da Allah kenan. A ni yanzu ba zan iya tunawa ba, wallahi ba zan iya tunawa ba.
A to kaga wannan zalunci kenan. Kaga ka zalunce ni, bai kamata ka zo ka laƙana min abu kuma in tsiye ka kasa kawowa ba.
Amma na san da wannan
Zalunci kenan.
Malam, ba so ɗaya kake kai ma Idris ɗin zantuttuka ba.
A wala kana ji, wallahi Allah wannan zalunci ne. In dai baka kawo ba ka zalunce ni, ka kawo al'umma su ji.
Ai ba zan iya tunawa ba ne, amma in zan ɗan tsaya ne
A to kuma to kar ka faɗi. A tsaya da Allah, kana ji, kaga da Allah tsaya. To kakkace, kaga son zuciyarku yana bayyana ƙarara da sunan sunna. Ka zo gashi kana so sai ka tabbatar da son zuciya. A wala kana ji, wala wannan son zuciya ne. Yaya za ka yi min sharri? Na ce ka kawo kuma ka ce kai ba za ka wannan ba, kuma ka ce na yi.
tura akan wannan dai maganganu, saboda ba ake wannan ba, magana ne na Raddul Mazalim, shi ya kamata ku koma kai.
Kawo dai yanzu inda ni ma ne da Allah, ka kawo inda na yanzu jama'a su ji. Ina ganin da Allah ni ne ai na soke ka. Kaga zalunci kenan. Kuna ahli sunna amma sai son zuciyarku ya bayyana ga duniya. Ka zo ka yi min ƙarya, ka yi min sharri, ka yi min ƙage, in ce ka ce wai kai ai yanzu ba za ka iya kawowa ba, kuma ka laƙana min ka ce ni ɗan tasha ne kamar yadda yake ɗan tasha. Kaga ai rashin adalci ne. Ni yanzu in na ce ma yayi, wallahi zan danna ma inda yayi, amma kai baka isa ka danna min inda ne ba. To dan me zaka ce na yi? Wallahi ni yanzu in ka ce in ka tashancin da yawa Dr. Idris, wallahi zan kawo, zan danna yanzu yanzu. Ka ji zagi na tsaman nama na 'yan tasha, wanda wannan Zagin ko a gidan gala sai haka wallahi. Amma yanzu ka gani yanzu ƙarya kai mun yanzu kenan. Ka ce ni ma na yi kuma ka ƙi ka kawo. Ka ce wai ba za ka iya kawowa ba. To dan me yasa ka san ba za ka iya kawowa ba ka zo ka faɗi? Wannan akwai alamar son zuciya tattare da kai. Ni ban hana ka kai taking side ba, amma kada ka bayyana son zuciyarka wa duniya. Haka kuke. Wai ka ji amma inda haka ji mutum yana kaza amma to dan son zuciya ne. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Za mu ɗau wani. Eh, haka dai za ku yi ta ƙarewa dai ba za ku iya karewa ba. Son zuciyarku kuma yana bayyana, kuna haskawa duniya. Eh, mu kuma muna jin daɗin haska ku. Shi yasa ai muke sa number. Eh, nan wani abu ne ke damun ka a zuciya game da Alkanawi amma baka da hujja. Yana damun ka a zuciya amma baka da hujja akai. Ai kamata ya ka ajiye bidiyo. Eh, kai ta bibiya sai ka samu bidiyo sosai ka zo ka faɗi. Eh, idan na nema sai ka danna. Haka ake, ai ba a zuwa gaya. Wai ka ji wai ya je kare kansa ne. Ka ji son zuciya tsantsa. Wato ya je kare kansa sai kuma ya maimaita rashin adalcin da ya wasu Malam Ja'far. Ya kama su da abin da gashi yana faɗi. Kawai ji me shi in dai akwai alamar ƙwaƙwalwa a tattare da me shi, ka ji me shi yana faɗi sun dawo sun gyara, kuma yana faɗi ya kama su da na farkon. Amma saboda son zuciya sai ka kare shi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam. Dan wada muke magana?
Ya she kana magana da Safiyanu Adamu Hassan Lambu.
Na'am, sanin da zuwa Malam Sufyan Adamu Hassan. Na'am.
Masha Allah, malam na sha kira lokuta da dama in kana program ban samu dama kama ba sai yau.
Masha Allah, Malam Sufyan. Muna jin ka Malam Sufyan.
Muna godiya ƙwarai da gaske sosai da sosai bisa gudunmawa da kake ba mu da karatuttuka da kake gudanarwa. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara sutura, Allah ya ƙara rufa asiri.
Kai ma Allah ya ma fiye da nawa. Allah ya ma fiye da nawa.
Amin ya ya bayyana. Ina ma fata alkhairi. Nagode.
Nagode. Jazakumullahu khairan. To ku dan bari akwai wanda ya kira. Ba a zuwan mun gaya nan. Ga wani ya yi kira. Dan bari ina bibiyan waɗanda suka yi kira kenan. To wannan ya yi kira kuma na yi kiransa bai wannan ba. Ga wani nan. Ga wani nan something Usman. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum ya Sheikh.
Wa alaikum salam. Barka dai.
Yawa, an wani lafiya.
Alhamdulillah, ya gida. Alhamdulillah. Ka kira ne shiri?
Eh, na kira.
Na'am, dan uwa muna jin ka.
Okay, amma sai an ɗan yi abuwa ina kasuwa za a ɗan ji hayaniya ta ɗan yawa.
Eh, amma ba ma jin hayaniya, muna jin ka.
Okay, to alhamdulillah. Sunana Usman Nasir Kadawa.
Wace Malam Usman, barka da zuwa. Jiya ma ka
Yawa, ya lamura, ya ƙoƙari, ya
Alhamdulillah, alhamdulillah Malam Usman.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin Malam Usman.
Ya sai a ta ci gaba da haƙuri da mutanen.
A dole a ci gaba. Eh, dole a ci gaba gaskiya.
Wallahi Ya ce wani abu ne kawai ni abin da nake fahimta wani abu ne a cikin ransu wanda kawai bai riga ya fito fili ba kuma akan abin da ya shafi malaman sunna. Saboda ni abin da nake fahimta da su ya ce yadda suke bibiyar laifuka na malaman sunna waɗanda suke wa sunna hidima, ba sa bibiyan ma na yan bid'a kamar yadda suke haka wallahi.
A gaskiya ne, gaskiya ne, wannan haka yake.
Yawwa. Yawwa, to shi yasa sai an ta haƙuri da su.
Kuma kana ji Kuma ba ma wai bibiyan ne ma shine ba, rashin adalci da zalunci.
Yawwa.
To kaga wannan shine babban illar. Amma an ka bibi kuskure ai ba laifi ba ne, ka gyara amma kai adalci.
Yawwa, sannan kuma abu salo mai kyau wajen wannan, duk da na ji suna samun kusuna.
Wai ƴan usulubi.
Kuma abin yawwa inda su ne kuma sai su ce shi kanshi wannan sunan da aka raba musu, kamar da ake ce musu madakaliya ko wani abu kamar sai su ce wannan salo ne na yan bid'a ya shek.
Madakila.
To su kuma babu wanda ya kai su laƙaba mutane sunaye irin waɗannan abubuwan wanda mutum bai sa kansa suna ba su kuma su sa masa. Sun fi kowa wannan tsarin ya shek.
Allah ya kyauta. To Allah ya shirye su.
Amin ya Allah.
Allah ya sa mu dace. Mun gode Malam Usman.
Amin ya Allah. Muna godiya, ina godiya ya shek.
Amin. Amin amin Malam Usman. To ina ganin akwai wani wanda ya kira gashi nan. Akwai wani wanda ya kira, ku bari na kira shi. Assalamu alaikum. Na'am, amma sai ka ɗan ɗaga muryarka ta yi ƙasa ƙasa can. Sai a'a, gaskiya sai ka ɗaga muryarka.
Assalamu alaikum.
Yawwa, ana jin ka yanzu. Wa alaikum salam. Na'am.
Ya ayyuka, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Yawa sannu, suna na Yusuf.
To san da zuwa Malam Yusuf.
Yawa, ina da tambaya ne dama da nake so na gabatar.
To ka ji karatun da aka yi?
Eh, na ji.
To me za ka faɗi game da karatun?
Tambaya na akan maganar shi Malam Musa ne.
Anya ko ka ji karatun ma?
Na bi karatu, ina bin karatu tun bayan kwanaki biyu na bin karatu.
To yanzu da Allah, yanzu dan Allah kana ahli sunna, dan Allah ka ce ka bibi ai karatu ka ce tun ba yau ba.
Ban fita daga maudu'i ba malam.
Kaga bai kamata ba.
Ban fita daga maudu'i ba malam.
To mu yau kwata-kwata tun da ma muka zana ma ba mu ma zancen Malam Musa ba, ka ce ka bibiya, kaga ai bai kamata ba.
Ai tun ranar nake ta so in bi ka, ban bi ka WhatsApp ba, na bi ka normal call. To kuma na kira normal call na ji kaman forwarded.
Eh to ai yanzu kai mana adalci guda ɗaya, tunda shi ma wancan topic ne.
Na'am.
Kana ji?
Na'am. Eh.
To amma dai ka yi magana akan na yau sai mu ma adalci sai mu bakka ka koma baya. Amma kawai ka zo ka ce ka bibiya kuma wai ka ce ai tun kwanaki kake bibiya ga wanda muka yi a yau. Na yau ka san topic ɗinmu?
Tambaya ai yanzu ba tsokaci zan yi akan topic ɗinka na yau ba, tambaya nake so na yi akan abin da ya gabata.
A'a. Yanzu adalci ne ga mutane suna ciki, ka zo ka saukar da mu daga kan abin da muke. To ba matsala, zan ma alfarma saboda ina so ne a gane. Ka yadda idan na baka dama kai tambaya game da wannan na baka amsa, ka yadda zaka koma kan topic ɗin yau?
Yawwa, to Allah, eh.
Zan maimaita ma abin da yake topic ɗin kuma ka tsaya ka yi magana, ka yadda?
Na yadda.
To shikenan, ina jin ka, yi tambayar ka.
Yawwa. Amma malam ka yi haƙuri fa.
Kakka damu.
Kan ban sani na ɓata maka rai ko wani abu, ka yi haƙuri.
A kakka damu, kakka damu, yi tambaya.
Yawwa. Na'am. Tambaya ta ita ce, kai menene mawkifinka akan maganan shi Malam Musa?
Na.
Akan maganan
Kaga gaskiya kana ji?
Eh.
Na san kai yanzu ahli sunna ne ko? Kai yanzu ahli sunna ne ko?
Ahlus sunna ne insha Allah.
Yanzu dan Allah ka ce ka bibiya amma baka san mauƙifina akan maganar Malam Musa ba, dan Allah. Ka ce kuma ka bibiya.
Malam ai watakila akwai abin da nake so in ƙara tambaya ne, wannan tambayan ta haifar da wata tambaya.
To idan ka san mauƙifina kana ji, ka wuce nan kakkai tambaya a nan.
Sai in akwai ansa. Eh.
Amma ka ce ka bibiya wai kuma ka zo ka ce wai yaya mauƙifina akan abin da Malam Musa wai ya faɗi, to gaskiya ɗayan biyu ne. In ma dai baka bibiya ba, kawai ka ce mun baka bibiya ba, ka yi min tambaya akan meye mauƙifina in baka amsa.
Eh. Na san mawkifinka, na sani, to amma malam yanzu ai muna in za mu yi magana da kai zai fi kyautar.
To kuma to idan ka sani kar ka tambaye ni, tsaya, to ba matsala, tunda ka sani menene kai ka fahimta dangane da mauƙifina akan zancen Malam Musa.
Na san kai baka tare da wannan fahimtar, na sani.
Ni a to kaga to ai bai kamata kai min wannan abun ba, tunda ka san bana tare.
To na'am, to bari in fito da magana da nake so in fito da ita.
To ina jin ka fito da ita.
To malam, tunda har dai baka tare da wannan fahimtar malam, to me yasa bara a tsaya a yi wa mutane bayani a karantar da su wannan abun kuskure ba ne, kawai a bar maganar uslubi sai daga baya? Tunda yanzu ai matsalan da ake ciki shine yanzu wannan maganar abun da ta haifar, ko ba gaskiya ba malam?
Ka ji ko?
Da ya kamata sai a yi wa mutane karatu a karantar da su ga abin da yake daidai, ga wannan kuskure ne, sai a tsaya a nan. Maganar uslubi duk sai ya biyo daga bayan an fahimci karatu.
Ni wannan shine ɗan abin da nake so in faɗa dama.
To amma da Allah kana ji, kafin ka tafi, da Allah. Kafin ka tafi, kana ji?
Na'am, ina ji.
Da Allah ka ji bayanin da na yi, in ka ji bayanin da na yi akan abin na fahimta na, dan maimaita kowa ya ji.
Na'am.
Dan maimaita bayani na akan abin kowa ya ji da Allah, minti 5 na baka.
Ai ba dan yi maimaita bayanin ka duka akan abu ba. Kawai dai na san kai mai na mawkifin ka akan abu, na sani. Kuma na fahimce ka da kyau.
Amma ban yi bayani ba.
Inda zaka bibiya zaka ga ina ma comment, ina ma comment su na ci ne.
Ka san wana wallahi duk comment ɗin da kake bana gani, dan bana duba ai comment. A yanzu ne ma ni ka cika namiji da zan iya tsayawa in saurare ka, amma ka je kana ta comment, ni wallahi bana duba, kuma wallahi ni ban gani ba. Kana ji?
Ina ji.
Yanzu ka ɗan yi bayani akan abin da na faɗi. Ai da na faɗi mauƙifi na, ai na yi sharhi ko tsayawa na yi?
Kai sharhi da yawa ma.
Ah, to dan me kuma na yi sharhi da yawa yanzu ka ce kuma ai a zo a karantar da al'umma?
Malam, damuwa na malam, ana ta ni damuwa na malam,
Shi sharhin da ne akai duk ba an karantar da al'umma ba ne?
ai ana ta prolonging shi magana, ana so a
Ba sautinka yana ƙasa ƙasa. Sharhin da ne akai ka ce na yi sharhi, shi sharhin nan ba karantar da al'umma ba ne shi.
ana ta prolonging, ana jina. Amma da ai magana kan usulubi ya fi yawa.
To abin da kake nema, kana ji, shine ai sharhi a karantar da al'umma, to na yi. Dan haka wani yayi yawa ko yayi kaɗan, kana ji, tunda kai ma ka zo ne aka kore usulubi, to shi na ga damar yi. Kai idan ka je haka sai ka faɗaɗa kai ta magana akan nan wani abu kaza kuma daban kai ma a ra'ayinka. Kaga bai kamata ai ka zo min kai yanzu kana so sai na yi yanda ai kake so ne ba, ai bai kamata ba. In ka haka ai ba kai min adalci ba.
A ai shawari ce dama daga ɗan uwa zuwa ɗan uwa, ba ni ba zan iya tilasta ka sai ka yi.
A'a. A'a, to in ba haka ba sai ka bar abinka. Amma yanzu ai ka zo ne kamar kana wato zargina da kamar ban yi wani abu ba. Ni kuma na san in dai mai shi yana bi na da basira kuma yake bi na, to wallahi ya sani.
Alhali ka fahimci wannan cewa ne ana ta prolonging maganar
Eh, har bayanin da na yi. To a yanzu dai kana ji, a yanzu dai tunda ka ce yanzu ka yi mana alkawari idan muka baka dama zaka saurare mu mu ma ko?
ba. Na'am.
Yawwa. Da na farko wannan maganar da kai ni wallahi ban ga amfanin yin ta ba, kai haƙuri. Duk zantukan da kai yanzu ni ban ga amfanin yin su ba. Magana na aiwa mutane bayani, an riga an yi bayani an wuce wannan mas'alar tun farkon yin ta. Alal aqal duk zama in na yi na yau ne kawai ban maimaita ta ba, kuma ban faɗi mawkifi na ba, kuma ban ka dalili ba. Amma in ka bibiya duk zaka ji, zaka wannan ra'ayinka ne. Da haka topic ɗin yau shine jiya Baffa Hotoro, bayan na ce rashin adalci suke yi gurin raddi da suke wa bayan Allah, sai na ce yewa Malam Musa sharri, ya masa ƙage, ya ce ya ce babu raddul mazalim da wannan lafazin. Sai na ce ya danna inda Malam Musa ya faɗi, sai bai danna shi ba, sai ya faɗi wani abu daban. Sai na ce to irin wannan rashin adalcin shine muke gaya musu ba manhajin sunna ba ne. Sai na ce shine kuma yayi amfani da shi gurin tuhumar Malam Ja'far da Malam Albani da ce musu ƴan Boko Haram. Na ce irin wannan hanyar da ya bi ta rashin adalci to ita ya bi a can har ya jingina musu Boko Haram.
Lalle lalle na ci wannan sound.
Tsaya ka ji to, tsaya na ƙarasa, ai san ba a zo nan ba. Sai na ce to dan haka to har yanzu wannan manhajin su shine na rashin adalci. Sai ya zo ya sharhi, sai ya ce ai Malam Jafar da Malam Albani sun faɗi abu, dole ne a yi kuskure akan dole ne a yi raddi akan kuskuren da suka yi. Sun faɗi abu wanda ƙarfafa ne ga Boko Haramun, ga kaza ga kaza, yayi surutunsa dai.
Sai ya ce ba su farga ba sai daga ƙarshe sai suka farga. Yace suka ankara, yace suka ankara, sai ce sai suka dawo suka gyara suka ringa raddi ga Muhammad Yusuf. To da Allah, a matsayinka na ahlus sunna, a matsayinka na musulmi mai adalci, idan me shi yana da abubuwa guda biyu, akwai na farko da ya kuskure ne, sai kuma daga ƙarshe ya zo ya gyara. Da Allah yanzu a al'adance, a musulunci, a rashin zalunci da adalci, da Allah cikin zancen nasa na farko da na ƙarshe, da wanne za a kama shi a jingina masa? Yi mana bayani, shine topic ɗin yau.
Da na ƙarshe.
Na'am?
Da na ƙarshe.
Kaɗan ɗan wannan ɗin bolin saboda kowa ya ji.
Na ce da na ƙarshe.
Da na ƙarshe. To da Allah shi Baffa Hotoro shi da na ƙarshe ya kama su Malam Albani.
To amma ai kamar shi Baffa Hotoro ai kamar ya sake yin karatu ya gyara wannan maganganun nashin ai.
Tambaya ne ma fa.
Tunda har ma ya ma Malam
Akara maka Allah, jiya jiyan nan fa yayi magana. Daman yayi karatu, wannan maganar da nake gaya ma fa yanzu fa jiya jiyan nan yayi ta, daman yayi karatu jiya, yau yayi. Eh, wannan magana fa da na gaya ma jiya jiyan nan yayi ta, ya gyara, yau yayi.
Jiya jiya ne ya sake wannan magana? Ya ƙara tuhumar su Malam Jafar da su Albani?
Ina kallon shi kenan gaskiya dole ka tsaya a ƙasa kai ta.
A'a, ina zuwa, ina
dole ka tsaya, ai yanzu ni na kammala da kana ji, ai ni ai na kammala da kai.
kai. Zai iya yiwuwa jiya ban saurari Malam
Eh, ni na gama da kai.
Ni fa ba ɗalibi Malam Baffa Hotoro bane malam.
Amma dai kai mai son zuciya ne kenan ko?
A'a, ni gaskiya nake nema.
To yaya zaka shigo ka fara tattaunawa akan abin da ma kai baka ji ba, kai baka san an yi ba? Kaga ai ba adalci bane. San zuciya kenan ai. Ta yaya kai baka ji abu ba kawai wai ka zo ka ce zaka fara tattaunawa akai? Haka kuma wai aika ce kai ba ɗalibin su wane bane. To mu yanzu gaya mana da Allah, to wata hujja ce zaka gamsar da mu mun ga son zuciya tsantsa tattare da kai? Da ka ce ka saurara, sai gashi ashe baka saurara ba. Wai na farko wai ka saurara, sannan kuma ka zo wai meye maukifi na akan wai maganar Malam Musa? Ka ce bana wannan duk bayanan da na yi, amma da yake kai zuciyarka bata samu abin da ya mata daɗi ba, duk bai ma ba. Eh, zuciyarka irin na 'yan tasha ne, irin na wa'ancan ne na 'yan zage-zage da cin mutunci da wa mutum ƙage da ƙarya da sharri a manna masa da sunan raddi. Duk bayanan da na yi a matsayinka na ahli sunna mai fahimta duk ba bayani ba ne. Da har cewa da na yi tambaya na sa akan feji na, hadisin da ake kawowa da su Malam Musa suke kawowa da shi da afa kalla na mutumin da ya kashe mutane 99, na ce a kawo wanda ya istidlale shi, duk baka gani ba saboda son zuciya, duk baka ga wannan ba. Da kawo hadisan da na yi na kan cewa hatta wanda aka zalunta in Allah fa ya yafe sai ya biya me shi. Duka abubuwan da na yi wannan duk baka gani ba kai, saboda a'a kawai kai son zuciyarka shine hanyar da Baffa Hotoro ra'ayi yake kai. Gaskiya dole ka ce kana ta yin comment bana gani. Eh, in ma kai kira ba za ka taɓa ga komai ba, yanda kai dai a yanzu haka za ka yi. Ai ka ma rufa kanka asiri, ka tsaya kai ta zage-zage a comment. Eh, nan ka tsaya a comment kai ta zage-zage, gaskiya shi ya kamata ka yi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am dakta, muna jin ka.
Aka maka Allah, ina kwana, an tashi lafiya?
Lafiya kalau dakta, ya wajen?
Alhamdulillah. To aka maka Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alkhairi, ya tabbatar da daga ku da mu akan sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam, wallahi ni ina mamakin bayan Allah. Ban sani ba ko dai a duk sanda mutum yayi ta'ammuli da rashin gaskiya, to sai kaga da Allah duk yanda kake kyautata masa zaton.
Ok, na ce ina mamaki yanda ahli sunna yanda ake musu zaton wato ainihin hankali, wanda la'alla hankalin ne ma ya bayi zuwa ga suka karɓi sunna din, ko dai daga baya suka karɓa ko kuma aka haife su a ciki amma suka karrara saboda ilimi. To amma suka ga kuma la'alla wani abu mai kama da son zuciya ya sa sun karkace daga asalinsu na adala, asalinsu na amfani da abin da yake na ilimi zuwa wani abu daban. Abu na farko, akrama kalla, abin da ya kamata mutane su kalla shine shi Malam Baffa Hotoro asali fa Malam Alkanawi ya bijirar masa da wannan ne domin ya nuna masa cewa manhajin da yake a kai na wato ainihin taharifin magana, ko ya ɗauko magana cikin aljihunsa ya manna maka ba tare da lura da ka'idar wato ainihin la ibrata bil mafhumi inda mu'aradatul mantuqi ba, sai ya ɗauko wata kalma daga aljihunsa ya ce wannan kake nufi, ko ya ce ka ce kaza, gwara ma in yake nufi ne wannan wani abu da, amma ya ce ka ce kaza kuma alalibi kaza din a cikin zantukan ka babu. To sai Malam Alkalami ya ce to irin wannan manhajin ne ya bi wajen cewa su Malam Albani da Malam wato ainihin Ja'far, Allah ya gafarta musu, ya ce sun haifar da Boko Haram kamar yadda malam ya kunna. Irin wannan ya ce sun haifar da Boko Haram. Irin wannan hanya wacce ba manhajin sunna ba, ba manhaji na adalci ba, ba manhaji na ilimi ba, wannan hanyar ya bi wajen kakaba musu wannan, wanda malam ya ce wanda ya biyo shi daga baya daga wato ainihin yan bid'a da suke maimaita wannan maganganun, to sunnarsa suka bi. To wannan sai ya bayi zuwa ga shi Malam Baffa Hotoro ya yi ƙoƙarin kare kansa, sai ya kuma ya wato ainihin rafta kanshi a cikin rami cewa ai sun yi kaza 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 ne a fahimtarsa, sannan kuma suka zo suka goge wannan abin. To yanzu tunda sun goge, menene amfanin yi musu raddi? To kai musu raddi akan me? Kai musu raddi akan me? Wanda ka'ida ce a wajen malamai, misali cewa kamar yadda wato ainihin wanda ya yi sharhi wa Alkaukabul Munir ya faɗa cewa la yuqalu bin naskhi illa idza urifa al mutaqaddim wal mutaakhir, cewa bara a ce wannan abin sun goge ba sai an san na gaba da kuma na baya. To yanzu shi yanzu ya riga ya arrafa da kansa, ya yadda cewa akwai nasikh akwai al-mansukh, ma'ana akwai wanda yake ya gabata, akwai wanda kuma ya zo ya wato ainihin goge shi. To a nan wurin za mu gaya masa cewa al'ibratu bin nassil mutaakhir lal mutaqaddim. Ibra ana yin ta ne da nassi baya, ba nassi ba ne wanda yake ya rigaya. Ibra ana yin ta ne da nassin da ya wato ainihin jinkirta, ma'ana wanda aka yi shi daga baya, ba wanda aka yi shi tun farkon farko ba, saboda wancan goge shi yake yi. Shi yasa wasu suke cewa al'ibratu bin nata'ijin naha'iyya. Ibra ana yin ta ne da nata'ij na ƙarshe, shine al'umuru bi khawatimiha, al'amura da ƙarshen su ake wato ainihin yi musu hukunci. Mutum ya faɗi wani abu daban, sai kuma kila ma bai faɗa ba ma, kai ne dai ka fahimta, amma musallama ma a ce ya faɗi hakan nassan bi nassin, sai daga baya ya zo kuma ya warware. To dan menene zaka koma zuwa ga kuma ka ce zaka yi masa raddi bayan kai daga baya ka zo kuma ka yadda ka yi itirafi da duka biyun? Ba wai a'a baka san ɗayan ba ne, ka san duka biyun kuma, to ina hikimar zuwa kai masa raddi? Kamar yadda al-Imam Nawawi yake faɗa wato ainihin cikin sharhin da yawa wato ainihin Sahihu Muslim. Assalamu alaikum, ana jina?
Ana jin ka, wa alaikum salam. Ana jin ka.
Yawa, kamar yadda Imam Muslim, al-Imam Nawawi yake faɗa cikin sharhin da yawa Sahihu Muslim, yake cewa in kana al-hadithu qad dalla fi nafsihi ala annahu mansukhun, ya ce shi hadisi yana magana akan hadisan manzon sallallahu, ya ce idan hadisi yayi ishara da kansa cewa ba shi din wato ainihin an yi nuskin sa, ya ce ka kauli sallallahu alaihi wasallam kuntu nahaitukum an ziyaratil quburi fazuruha, sai ya ce to fala yu'mal bi hadha an-naw'i min al-ahadith al-mansukha bil ijma'. Idan mutum ya tabbatar cewa hadisi ko wata magana, ina son ɗabbaka ta ne akan abin da Malam Bafa yi, idan mutum ya tabbatar akwai wani zance wanda yake na farko, akwai kuma wani wanda ya goge shi, to fala yu'malu bi hadha an-naw'i min al-ahadith al-mansukha bil ijma'. Imam Nawawi ya ce irin wayannan hadisan, ya kawo misali hadisi ma sai ya ce kuntu nahaitukum, da ni na hana ku, tunda yanzu shi Malam Baffa ya fahimci kamar yadda la'alla ya fahimto Boko Haram a wancan nassin, to yanzu ya fahimci kuma raddi wa Boko Haram a ɗayan nassi ɗin, to kaga baya halatta ya yi aiki da wancan nassi ɗin. Wannan shine ilimi, shine hankali kuma. To me amfanin yin raddin? Ina amfanin yin raddi ɗin?
Kwata-kwata babu amfanin yin raddi din. So wannan shine abin da ya kamata ƴan uwa su gane cewa abin da shi yayi yake ƙoƙarin misali ba na ji wani ɗan uwa yana cewa wai ai wai Albadi Azlam. To ni na rasa ta ina ka'ida Albadi Azlam za ta shigo ciki. Albadi Azlam da ma'anar shi Malam Alkanawi shine ya fara zaluntar Baffa Hoto da cewa ya jingina wa Malam Albani da Malam Jafar Boko Haram bai yi ba. Boko menene Albadi Azlam ɗin? Ban gane me Albadi Azlam ɗin ba. Ai ya kawo masa wannan ne saboda dama manhajinsa ne, sai masa istishhadi da wani abu da yayi wanda dama akan wannan yake tafiya, kuma shi yayi yanzu cewa Raddul Mazalim da ya ce Malam Musa Asadus Sunnah ya faɗa a cikin zantukansa sarahatan ya ce ya faɗa, aka ce bai faɗa ban kuma ya faɗa kawo, sai kawo wani abu wanda shi a fahimtarsa dilala ne zuwa ga wannan. To kuma kaga ba a haka, ai ba ka lazumta wa mutum wato ainihin abin da ka fahimta. Shi yasa ma ka'idar shari'a shine la ibrata bil mafhumi, ba a izina da abin da ka fahimto yayin da wannan wato ainihin wanda yake maganan bai shi ba shi ya faɗa ba. Wannan ihtimali ne, dama dama ka ce ni na fahimci kaza, to yanzu sai a ce to ga ihtimali kaza, ga ihtimali kaza, ga ihtimali kaza, sai a ɗabbaka ka'idar alqaulul ladhi tu'ayyiduhu qara'inu siyaqi murajjahun amma khalafahu. Amma ka zo ka ce mutum ya faɗi kaza, ba ka'ida ta shari'a ana buƙatar sai ka kawo wannan abun nassan bi nassin, dole sai ka kawo shi tunda ka ce ya faɗa. Amma ka ce maganarsa tana dilala zuwa kaza, wanda wannan din ma iya koma a ce maka ai lazimul qawli ko lazimul qawli laysa bi qawlin, kamar yadda al-Imam Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yake faɗa cewa lazimin magana fa ba magana bace. So wannan abin da muke so shine malaman mu su ji tsoron Allah subhanahu wataala da ɗalibai gaba ɗaya a riƙa mu'amalantar ilimi cikin yin raddi. Na tabbatar su malam kusan akan raddi aka san su, kuma raddi addini ne, amma kullum abin da ake magana akai shine a yi raddi a hanya ta ilimi, a bi manhajin sunna cikin yin raddi. In ka bi manhajin sunna cikin yin raddi, babu wanda zai wato ainihin kalubalance ka akan wannan. Wannan yana ga ina fahimta shine wato ainihin kusan madmunin karatun gaba ɗaya. Allah subhanahu wataala ya saka wasu malam da alkhairi, ya tabbatar da digadigan mu da su akan sunna ta manzon Allah.
Kuma Allah ya saka muku da alkhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To ina ganin ƴan uwa an gama. Akwai wani wanda na ga ya sake kira, akwai wanda na ga ya sake kira. Amma ban san abin da zai wannan ba. Amma ni ban san abin da zai ce ba. Ya dai gama, amma ko akwai wata magana da zai yi tsa'in bai. Ga wani nan na ga yayi kira. Wa ma yayi kira ɗazu, ina jin maimaita kiran yayi. Kuma gashi tana ringin bai ɗauka ba. Okay, wa wanda ya zo ya min sharaɗin nan ne? Eh, wanda ya zo ya min sharaɗin nan na ce ya danna ya faɗi kai, ya ce ai shi ba zai iya hararowa ba, shi ya ƙara kira. To ban san abin da zai ce ba. Wato irin wannan abubuwan da kuke yi kuna tona wa kanku asiri cewa akwai wani abu da ke damun ku kuma ba ku da hujja a kansa. Kaga bai kamata ba kuna masala tafiyar sunna sa'an nan kuna irin wannan. Bai kamata ba kuna bayyana wa duniya cewa tafiyar sunnar irin taku, amma rashin adalci ne da zalunci da sharri. Bai kamata ba. Duk abin da ka san baka da ilimi a kansa kakkace akwai. Wa alaikum assalam. Na'am.
Ya ce barka da wuni, barka da ƙoƙari, ya ƙarfin jiki kuma?
Alhamdulillah, da sauƙi dan uwa.
To Allah ya ƙara sauƙi.
Amin, amin.
Allah ya sa ka fara ne. Muna jin topic kuma muna jin da ake tattaunawa da su. Mu dai ji tsoron Allah dukkanin mu gabaki ɗaya.
Gaskiya ne. Wannan shi ne.
Ita sunna ba ta son rai. Ko malami na yi ba daidai ba, in kai mai raddi na ilimi na fahimta, me laifi a ciki?
Ba laifi, shine ma daidai.
Wallahi ni daɗi ma nake ji in ga in malami na saba, in za a kai mai raddi wanda na sai ina ganin darajar shi, ina ganin mutuncin shi, kai mai raddi na ilimi, ba cin mutunci, ba taɓa shafiyar shi. Amma me raddi za ka yi sai ka ci mutuncin mutum, ka ce mai makarici, ka haɗu kalaman banza a kan shi. To shi wannan menene dan Allah? Ya kamata ilimi a ji tsoron Allah, dukkanin yan uwan juna ne. Kuma duk waɗannan da ake bar da awa ake maganganun maza a kansu, malam, in ka kalla shekarun da suka gabato suna da alhairai da suke aikatawa, kuma har yanzu daidai su ya yi kurakuran su yawa.
To Allah ya kyauta.
To amin malam, Allah ya ba asiri, amma wallahi ƙasar nan tana cikin wani yanayi malam. Ilimi ya zama wani abu, amma mai da ilimi hannun 'yan tasha kawai suna zage-zage da cin mutunci da sunan kuma shi ne ilimi.
Allah ya kyauta, to Allah ya sa mu dace, Allah ya kama mana gyara. Kaga wannan abin da ya faɗi wallahi haka ne. Ilimi ya koma hannun 'yan tasha, suna zage-zage da cin mutunci da tashanci. Wallahi haka ne kuma abin da ya faɗi wallahi. Abin ma da yake mafi muni shine da sunan ahlus sunna. Wannan shine mafi muni, ba adalci, zalunci, tsagwaran zalunci. Da Allah yanzu mutum mai hankali dan Allah, wanda ya san abin da yake dan Allah, ya zo ya kafa wa kansa kyamara yana faɗin cewa bayan Allah nan zantuka biyu suke da shi, ya ce na farko kuskure ne, ya ce sun gyara, sannan kuma ya kama su bayan sun mutu ya tuhumce su da na farkon. Da Allah wanda ya wannan akwai alamar hankali tattare da shi dan Allah. Dama ya bashi fa bai ma yi magana ba, wa'yansu sa ɗauka a shi bai sani ba, zuwa yayyayi a bisa kuskure, amma gashi yana nassantawa sun zo sun gyara da kansa yake faɗi. Sannan kuma saboda zalunci da hiƙidi da hassada da ƙyashi da kawai damuwarka kai malamin sunna, sai ka bar na bayan da yayi, sannan sai ka zo ka kama shi da na can na farko dan Allah. Kuma kana ga a duniya banda ma ka raina waɗanda ma suke sauraron ka hankali, banda ka mayar da su gidadawa dan Allah. Wani mai hankali ne zaka zauna ka ringa masa wannan bayanin har ya ɗauke ka kasan abin ma da kake? Ka nassanta da kanka, ka ce waɗannan malaman suna da zantuka guda biyu, ka ce na farko da suka yi kuskure suka yi, ka ce sun ƙarfafi boko haramun, sun yi kaza sun yi kaza, da kanka kuma a wannan lokacin ka ce ai sai suka ankara suka dawo suna raddi ga Muhammad Yusuf. Da kanka fa kake faɗin wannan. Daga baya sun da sun gyara da kanka, amma sun mutu saboda zalunci da ka tashi kama su, sai ka kama su da wanda suka yi a farko, ba wanda suka yi a ƙarshen wanda suka gyara ɗin ba, saboda munin zuciya, saboda mummunan manufa. Sannan kuma wai ka fito ka ringa gaya mana wannan, kana kallon mu ahli sunna kana gaya mana wannan. Da kanka fa kake fa faɗi jiya jiyan nan fa, da kanka fa kake faɗi. Dan Allah wannan aikin hankali ne? Dan Allah kai da ya zaunar da kai yake gaya ma haka, ba ya raina ka ba, wallahi ya raina ka. Dan ba mai hankalin da zai yadda me shi ya zauna ya ce bayan Allah nan zance biyu ne da su, na farko sun yi kuskure, sun ce kaza sun ce kaza, ya ce sun dawo sun gyara da kansa a waje ɗaya, kuma ya tabbatar da cewa da ya tashi kama su na farkon nan ya je ya ɗauko wanda suka yi kuskuren, ba wanda suka gyara ba, wanda kuma al'umuru bi khawatimiha, al'ibaratu bil khawatim. Amma saboda zalunci ya zo ya kama su da na farkon, kuma wai yake kallon mu ahli sunna wai yake gaya mana wannan. Kuma wai haka fa akwai ahli sunnan da za su gamsu. Kai ka san tafiyar sunna akwai matsala wallahi. Kai ka san tafiyar sunna akwai matsala wallahi. Duk hankalin da zai yadda da wannan abin da aka faɗi, to tabbas ba hankalin ahli sunna ba ne. Hankalin ahli sunna shine idan mutum yana da zance guda biyu da yayi, kamar yadda shi Baffa Hotoro ya faɗi, su Malam Ja'far a baya yanda yake faɗi fa a faɗinsa cewa sun yi magunguna wanda kuskure ne, ƙarfafa boko haramun ne, kaza kaza kaza, yace basu farga ba, basu ankara ba sai daga ƙarshe.